To jama'a, assalamu alaikum. Rasulun aminin, rasulun aminin, Allah taimaka mana ya biya mana bukatun mu duniya da lahira, alfarman sayyidul wujudi, imamul mursalina, manzona Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, ku yi haƙuri, ina zuwa. Masha Allah. Allah taimaka mana ya biya mana bukatun mu duniya da lahira, alfarman sayyidul wujudi. Very good.
Mini ban ji ba. To ni kuma martanin da Malam Alkanawi zai bani ne da muka shiga watan Rabiul Awwal, ya san za mu zo mu yi maulidi, ya san za mu zo mu yi maulidi. Yasa Malam Alkanawi niyyar shi ne kawai ya kwantar da ni ciwo. In na kwanta ciwo ya so ba za a samu ai wannan maulidi ba. To Malam Alkanawi, bari in gaya maka. Malam Alkanawi, bari in gaya maka. Ko da ciwo, ko da rarrafe, she mun yi maulidi yau da gobe, she mun yi maulidi. Gobe za a yi aihuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gobe 12 ga watan Rabiul Awwal. Rana daidai daidai da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam Alkanawi. Malam Alkanawi masoyina ne, malamina ne, kowa ya san haka. Kowa ya san haka, masoyina ne, malamina ne. Amma ya wulga mini. Malam Alkanawi, ka ce? Ok, ke kuma ciki ko? Ajiya Halima Kila. Wa alaikis salam. Ajiya Halima Kila, na san kuna bayana, ba za ku yadda Malam Alkanawi ya kwantar da ni ba. Prince Imran Gaya, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Limamin dukan jama'a, za mu kira malam kenan, za mu kira Shehu Dr. Fatihi bin ɗan shehunmu Maulanmu Sheikh Dahiru Bauchi. Gobe za a aihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fara kenan. Yau Malam Dr. Fatihi ya zo, gobe malaminmu Malam Ado Musa ya zo. Ranar Asabar Sheikh Junaidu ya zo. Haka za mu ta zubawa. Ajiya Hawa Tolo, Ajiya Hawa Sadiq Tolo, ina gaisuwa, ina gaisuwa. Ajiya Hawa Sadiq Tolo, my lovely wife, ina gaisuwa. Matata kenan, Ajiya Hawa Sadiq Tolo. Allah ya taimake ki, Allah ya taimake 'yan Saudiya gaba. Albarkacin ki, mu yi ma 'yan Saudiya gaba ɗaya duka addu'a. Ajiya Halima Kila, don Allah ku ba Malam Alkanawi haƙuri. Ganin shi kawai nake ta yi cikin mafalki na. Ya ce mini maulidin nan ka ku yi. Idris, ina gaisuwa. To jama'a, a share mana, muna kiran malam kenan. Da Malam Alkanawi yana maulidi ai. Na ganka Prince Imran Gaya. Da malam, ba ku ji nan Malam Asadu Sunna ya gaya muna wai da ya maulidi, da yana da allon ƙarfe da sauransu ba. Ehe, da kenan. Ehe. Shi yasa sun san kai sosai, sun san kai. To jama'a, alhamdulillahi mun samu shehunmu lamin lafiya, alhamdulillahi shehunmu na kan layi yanzu haka, shehu ya ɗauki kira. Za mu juya mu nuna muku shehu, mu yi ɗan taliki mu na minti 2, 3 kawai. Shehunmu ya fara mana karatu. Aro Ahmed, na ganka, sannu da zuwa Aro Ahmed. To jama'a, ga shehunmu, wallahi shehu ga kullum na gaya muku ni mentor na sosai kenan. Mentor na ne, yana cikin mentor na kuma wallahi mentor na ne sosai. Gaskiya ina son sa, ina son halinsa, ina son tabiyoyinsa. Bai da ban mamaki saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma mun samu labari yawanci musulmai da kuke ganin wasu musulmai ne, wasu ma kuna ganin sahabban manzon Allah ne, kuna ganin su da ƙarfi, ana kikkira sunan su, sun kawo hadisai da wasu ababa. Wallahi tallahi sun yadda da musulunci ne kawai saboda tabi'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai suka yadda da musulunci. Wasu sun kuma shaida Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu wani mu'jiza. Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mu'jiza, Annabi ya musu wani mu'jiza, sa'annan suka yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in na ce wannan malami shehu na ne, kuma ina son tabi'ansa, ina son halinsa, yana cikin wallahi mentor na sosai.
Halinsa wallahi yana mini kyau, yana mini kyau sosai. Kuma in ya zo ya karatu ina jin daɗi sosai. Shehu mu kenan, Dr. Fatihi, Dr. Fatihi kuma doctor ne, doktor ne. Shehu ne kuma doktor ne, Dr. Fatihi ɗan maulanmu Sheikh Dahiru Bauchi. Haka ne. To jama'a, muna tare da shi ranga kaman kan da na faɗi, ‘yan Izala an turo mini da wani ciwo mura domin kan mu yi maulidin. Kuma maulidin gaskiya za mu yi, kuma tare da su za mu yi maulidin nan. Alright jama'a, kowa san Malam Alkanawi masoyina ne, amini na ne, kowa san haka. Alright, to jama'a, za mu zo mu yi maulidi da shehu. Jama'a, yawancin ana ji shekaji an ce maka ‘yan Izala, shekaji an ce maka wai a ka ku je wurin maulidi saboda maulidi shirka ne. Maulidi kaza kaza ne, maulidi ana sabo, maulidi ana kaza, maulidi ana kaza. Kaga muna neman kyakkyawan fahimta mu da 'yan Izala. Ka gane ko? Muna neman kyakkyawan fahimta mu da 'yan Izala, ya so mu understand juna, saboda kaga akwai waɗanda ke zuwa kusa da maulidi, haka su kuma in suna wa'azi gaskiya abin kirki suke yi wa'azin wurin, amma za a samu akwai waɗanda ke zuwa wurin wa'azin nan suna iskanci, suna isgilanci, suna shegantaka a gun. To haka in muna maulidi, abinda wannan maulidi ta kumsa shine most important. Abinda wannan maulidi ta kumsa, ba abinda wasu da za su zo su tsaya wurin kaji wani kai wannan dan hakika ne, manta da shi. Maulidi bai kumsi wani dan hakika ba, ba ruwanmu da wani dan hakika. Maulidi muna murna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam tsantsa, zuciyarmu fari ne tsantsa muke. Amma wani ababen da zaka zo ka ga iske wuri ana yi bayan maulidi, ana yi a ba shi ba maulidi, wannan ba ruwanmu da wannan. Ai za ka yi ka samu ba ana party, a je wurin party ana party, amma in ka duba gefen party wallahi za ka ga wasu suna zaune kusa da kusa, suna zaune amma tasbihi suke yi. To ai party da ake, wala Allah ana shegantaka wurin party, wala Allah ana shegantaka wurin party, amma in ka juya gefe za ka samu wasu wallahi tallahi sallah suke yi. Yasa ba za ka zagi kowa gun ba. Haka za a iya samu maulidi, ana yin maulidi. To amma wani an sa masa kiyayyen wannan a zuciyan shi, wani an sa masa tsoron wannan a zuciyan, yasa wani maulidin ma bai halalta, bai zuwa. To yau za mu nuna muku a'a abinda ake yi a gun maulidin. In an ce maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda ake yi wannan filin maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kawai aihuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda ake yi wurin kenan. Ismail na ganka, Ismail Alhassan na ganka. Shi yasa jama'a ƴan Izala yawanci da ake sa muku tsoro zuwa gun maulidi, kuna ganin cewa a isgilanci da wasu ababa. To yanzu yau malam zai mana maulidi, ba filin maulidi bane balle a ce a ku iske wasu gefe suna wani tsiye-tsiyen su gefe, suna tsiye-tsiyen su gefe. A to nan gashi nan malam zai zo ya mana maulidi, mu ga kan da ake maulidi, wannan filin maulidin nan abin da ake yi gun. Shi yasa jama'a a saulara, a ji malam da kyau. Shi yasa za mu doki abin magana mu bai wa malam, malam zai mana karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, shehu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am shehu. To bismillah shehu.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. القائل: قل بفضل الله وبرحمته وبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. والقائل: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك والقائل: واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. والقائل: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. والقائل: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. والقائل: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. والقائل: ولدت من النكاح ولم أولد من السفاح. والقائل: إن الله اصطفى من بني آدم كنانة، واصطفى من كنانة قريش، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم، وأنا خير من خيار من خيار. والقائل: المرء مع من أحب، أو كما قال مما هذا معناه. Assalamu alaikum, mutanen wannan page na Sarki Zaki. Ina yi mana sallama ga baki ɗayanmu wanda muka taru yau saboda maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda kamar yadda Sarki Zaki ya faɗa, mutane suna yawan tambaya, wai suna cewa maulidi ba kyau saboda annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, Sayyida Nana Fatima ba ta yi ba. To shi duk abu kafin ka masa hukunci sai ka fahimci ko menene shi. Idan muka karanta maulidi, in muka faɗi menene maulidi, to sai nan ne za mu duba shin annabi ya yi shi ko bai yi ba. Wannan kenan. Na biyu, malaman usul suna cewa wato at-tarku la ya'ni at-tahrim. Barin annabi sallallahu alaihi wasallam bai aikata wa baya gwada cewa haramun ne. Annabi ya hana shi ne haramun, ba annabi bai yi ba. Amma yawanci yanzu abubuwan da ake yi, ai abin da annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba ne. Misali, kamar musabaka, annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Kungiya, annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi wa'azin ƙasa ba. To irin waɗannan abubuwa, annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi turaka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ci abinci da cokali ba. To irin waɗannan abubuwan su ne ake yi yanzu, abin da annabin bai yi ba. Sannan kuma irin bikin da ake yi na samun yancin ƙasa ɗin nan, shi ma annabi bai yi ba, amma ana yi. Kuma mutanen da suke cewa maulidi ba kyau ba su fito sun hana ba. Da haka yanzu za mu yi bayani a taƙaice abin da muke yi a wurin maulidi. To wanda ya ji mai adalci sai ya ma kansa hukunci. Na farko dai, a lugar Larabci an ce maulid yana ɗaukan wuri, yana ɗaukan zamani. Wuri inda aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine maulid, wato Makka. A nan ne Allah ya kawo manzo Allah, kuma kafin Allah ya kawo manzo Allah wajen sai da ya shirya garin, ya sa aka masa ɗaki a garin, aka yi rijiyar Zamzam, aka yi Safa da Marwa, aka yi Muzdalifa, aka yi Arafa, Mashairul Harami duka suna Makka. Sannan Allah ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan wuri mai albarka. Saboda ka'idan Allah madaukakin sarki, duk abin da ya sada abin da manzo Allah, to abin ya zama zababbe, ya zama daban da na saura. Yawa, ba kamar yadda su wanda ba su son maulidi suke cewa annabi wai mutum ne kamar kowa ba. A annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne amma ba kamar kowa ba. To wannan shine maulidi na wuri. Maulidi na zamani shine wa'innan kwanuka masu albarka da muke cikin su na watan Rabiul Awwal, wanda wannan wata shine jagoran kowane wata, shine dalilin samun darajar kowane wata. Don kowane wata abin da ya bashi darajar ake dubawa. Misali, mu ɗauki Ramadan, abin da ya bashi daraja shine zuwan Alkur'ani a cikinsa. Da annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo a Rabiul Awwal ba, da har yanzu Alkur'ani bai zo ba. Wannan kenan. To maulidi muna taruwa ne, mu taru a faɗi darajojin manzon Allah, bai tarihin manzon Allah. Kuma Allah ya ce babu taron da za a yi wanda yake da mahimmanci kamar na maulidi. Yana cewa: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi", qul, gaya musu ya Rasulullah, bi fadlillahi, da fadlan Allah, bi rahmatihi, rahmar Allah dai kowa ya sani shine annabi Muhammad, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Da haka ne za su yi farin ciki, kuma shine fiyayyen abin da za su yi taro a kai. Wannan shine dalilin da yasa muke taron maulidi. Sannan a filin maulidin muna karanta tarihin annabi Muhammadu ne, yaya lamarinsa ya fara, yaushe Yadda iyayensa, kakanninsa suka wasu, yadda iyayensa suka yi aure, iyayensa sun yi aure ne irin aure na sunna irin wanda muke yi yanzu. Shi yasa manzo Allah yake cewa wulidtu minan nikah wa lam ulad min as-sifah. An haife ni ne da aure, ba a haife ni da harkan zinace zinace irin na yan jahiliya ba. Ba da wannan haka, wato zinace zinace na jahiliya bai shafi dangina ba. Haka yana cewa tun daga kan Annabi Adamu har zuwa kai Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, duk lokacin da mutane suka rabu, ga na kirki a dama, ga wanda ba na kirki ba a hagu, to iyayena suna na daman ne. Yana cewa nuqallubaka fis sajidina wa taqallubaka fis sajidina, muna jujjuya ka cikin masu sujjada. Haka ya manzo Allah musulmi ne. Haka wanda ke kin maulidi zai iya ce maka iyayen annabi ma suna wani waje ba aljanna ba, wanda su ahlul fitrati ne. Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula rusulan mubashirina wa munzirina liyalla yakuna lin-nasi alla hujjatun ba'da rusul. Su kuma Allah bai aiko musu annabi ba, tsakanin su da annabi tun zamanin Annabi Isa, tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammadu shekara 571. Annabi Isa zamanin sa ya wuce kafin su zo, ko ba su riski Annabi Muhammadu ba. To kaga wannan ba za ka kira su bayan aljanna ba, ahlul fatrati ne. Kuma Allah ya tabbatar mana da haka, yana cewa litunzira qauman ma unzira aba'uhum, kai gargaɗi ya Rasulullahi ga wanda ba a yi wa iyayensu gargaɗi ba, iyayen manzo Allah din kenan sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk lokacin da aka jefa yan wuta a wuta, sai masu gadin wuta sun tambaya, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yatikum nadhir. Duk lokacin da aka jefa wasu yan wuta sai an tambayi shin mai gargaɗi bai zo muku ba ne? To kaga iyayen manzo Allah suna cikin sai daga hannu sai mu bai zo mana ba. To wannan kenan. Sannan kuma dalilin mu na cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam suna aljanna shine wannan mun kawo dalili na nassi, akwai dalili na hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a tsatson mahaifinsa shekara dubban miliyoyi tun ranar alastu rabbikum, ranar da Allah ya tambayi mutane suna tsaba, ya ce alastu rabbikum, kowa ya amsa kalu bale, wanda ba su amsa da kyau ba su ne kafirai. To a lokacin Allah ce kowa ya haɗi juna, to duk wanda ya haihu a lokacin ya haɗi abin da zai haifa. To tun a lokacin mahaifin manzo Allah ya haɗiye shi, ba su rabu ba sai ran da ya fita a jikinsa ya koma jikin Sayyida Amina. To kaga manzo Allah sallallahu alaihi yana jikin mahaifinsa. Sannan ita Sayyida Amina sai da ya zauna a cikinta na tsawon wata 9. Ka'idan manzo Allah ko duk abin da manzon Allah ya taba shi abin baya wuta baya taba abin. To ya za ka ce iyayensa da Annabi sallallahu alaihi wasallama iyayensa sun zauna a jikinsa shekara dubban miliyoyi suna yana jikinsu, ka ce jikin zai shiga wuta? Babansa kenan, mahaifiyarsa sai da ta yi wata 9 a jikinta. Manzo Allah duk abin da ya taba abin baya shiga wuta. Manzo Allah ya shiga aljanna, ya shiga wuta, a wanda ya shiga wuta da yan wuta suka ji daɗin shigan sa wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata baiwar Allah ta zo gidansa, yar gida ce ta zo ganin gida, Barakatul Habashiya Ummu Hani. Da ta zo gida wani lokaci baya bukatan ya fita ya zaga da dare, sai a yi bawali a ƙwarya, fitsari sai a ajiye, da safe sai a zubar. Bashi gari ya waye aka irin wannan, ta tashi da dare tana neman ruwa, sai ta sha ruwan daɗi abinta, ko ni na samu zan sha. Ta sha hankalinta a kwance. Gari ya waye annabi ya ce a je a zubar da fitsarin nan. Aka ce ya Rasulullahi ba kuwanka ta shanye. Ya ce to ku gaya mata daga yau ba ita ba ciwon ciki, dama ta zo da laluran ciwon ciki, ko ku gaya mata ba za ta shiga wuta ba.
Ha?
Saboda me? Fitsarin manzo Allah ta sha, duk abin da manzo Allah ya taba shi ko manzo Allah ya taba abin ba zai shiga wuta ba. To ya za ka ce iyayen manzo Allah suna can? Sai dai wanda ya faɗa shi ne yake can.
Shau ba za ta Ba za ta shiga wuta ba.
Gaga wannan kenan. Na'am.
Ba za ta shiga wuta ba saboda bolin da ta sha kawai ba za ta shiga wuta ba.
Haka manzo Allah ya gaya mata, yace kin zo kina fama da ciwon ciki, daga yau ba ke ba ciwon ciki, ko ba za ki shiga wuta ba, aljanna za ki shiga.
Alhamdulillah.
Manzo Allah ya ce duk wanda ke so ya dubi hurul ini tana tafiya ya dubi Ummu Hani. A wata ruwa ya ce duk wanda ke so ya ga yar aljanna hurul aini tana tafiya ya dubi mahaifiyar Sayyida Aisha Ummu Ruman. To kaga wannan kenan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an je yaƙin Uhud, an sha wahala a Uhud, an wahala sosai. Da aka wahala sai hulan kwano ya makale wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a kansa. Da hulan kwano ya makale sai wani ya zo cire da hakoransa, da ya cire sai jini ya fara fitowa yana sauka. Malamai suka ce ba taba ganin wanda gibi ya ƙara masa kyau ba sai wanda ya hidimta manzo Allah da haƙoransa.
Sannan da wannan hula ya cire, da ya cire wannan hula sai jini na zuba, sai wani sahabi ya kafa goshinsa a fiskan, ya kafa bakinsa a goshin manzo Allah yana tsotsan jinin. Da ya tsotsa, annabi ya ce ka tofar, sai ya haɗiye. Annabi ya ce duk wanda yake so ya ga ɗan aljanna yana tafiya da kafansa ya dubi Malik ibn Sinan, saboda ya sha jinin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
To dan me kuma zaka ce wanda annabi ya fito a jikinsu suna wani waje ba aljanna ba? Ai wannan duk mai hankali wannan ya ishe shi hujja. Duk abin da annabi ya taba ko ya taba annabi, annabi ba zai shiga wuta ba, matukan abun na manzon Allah din ne sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan iyayen manzon Allah kenan, wanda manzon Allah jininsa ya haɗu da nasu ya fito a jikinsu. To wannan gurguzi kenan. To kaga a filin maulidi bayan taro ne ko muna jin tarihin manzon Allah, ya ya fara, ya aka yi masa aure, ya aka haife shi, ya aka shayar da shi, wani irin albarka Halimatu Sa'adiyya ta gani lokacin da take shayar da shi. Duk wannan ta mana bayani. Samartakansa, ya girma, ya yi aure da Sayyida Khadija, ya haifi yara, har aka zo aka yi ginin Kaba da shi, aka yi sulhu da shi na Hilful Fudul. An yi abubuwa da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk a tarihi ya zo mana a cikin tarihi. To kaga wannan yana gwada mana cewa a filin maulidi duk za mu ji wannan tarihin manzo Allah ne yake gaya mana irin gwagwarmayan da ya yi Isra'i da Miraji, ya karɓo mana sallah, yanda wahayi ya fara, da yanda ya yi hijira ya koma Madina, da yanda aka saukar da shari'o'i, da yanda aka yi yaƙe-yaƙe da na jihadi, duk za a gaya mana a filin da manzo.
Masha Allah.
Wannan duka a filin maulidi ake gaya mana shi. Na'am. Wannan duka a filin maulidi ake gaya mana shi.
Bismillah.
Kuma haka din manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yana gaya masa, yana cewa wa kullun naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka. Muna baka labarin annabawa saboda me? Saboda mu kwantar maka da hankali ka samu nutsuwa. To mu al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba abin da za a gaya mana mu samu nutsuwa sai tarihin annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa muke zuwa wajen maulidi muna taruwa mu ji tarihin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Cikin wani hadisi na Imam Tirmidhi, wata rana sahabbai sun zauna a fadar manzo Allah. Suna zaune sai kafin za ya ce wanda ya ce Allah da baiwa yake, Allah da kyauta yake, Allah ya halicci mutum da hannayensa, sai sa mala'iku su mai sujjada. Sai wani ya ce wannan ai ba shine abin mamaki ba, abin mamaki Allah ya halicci mutum ya mai da shi badadinsa, shine Annabi Ibrahim, wa takhadha Allah Ibrahim khalila. Wani ya ce wannan ai ba shine abin mamaki ba, abin mamaki shine Allah ya halicci mutum, bayan ya halicce shi ya ɗauke shi ya mai da shi abokin hiransa, Annabi Musa alaihi salam, wa kallama Allah Musa taklima. Bayan wannan ya faɗi wannan, sai wani ya ce wannan ai ba shine abin mamaki ba, abin mamaki kam shine Allah ya halicci mutum, bayan ya halicci mutum kuma wato ya halicce shi da kalmarsa, ba uba sai uwa, Annabi Isa kenan. Wa kalimatu alqiya ila Maryama wa ruhun minhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin gida yana jin su, yana jin su, sai ya fito bayan sun gama, sai ya ce wallahi duk na ji abin da kuke faɗa. Annabi Adamu wallahi haka yake. Annabi Ibrahim alaihi salam Allah ya ɗauke shi ya mai shi. Annabi Musa alaihi salam Allah ya ɗauke shi ya mai da shi abokin maganarsa, wallahi haka yake. Annabi Isa Allah ya halicce shi da kalmarsa, wallahi haka yake. Yace amma ni masoyin Allah ne, ba alfahari nake yi ba. Ni ne farkon wanda kasa za ta kece in fito a ran tashin kiyama, ba alfahari nake yi ba. Adamu da ‘ya'yansa duka suna ƙarƙashin inuwata a filin alkiyama, ba alfahari nake yi ba.
Na'am.
Ceto a lahira, ni ne farkon wanda za a bani ceto a lahira, ni ne farkon wanda zan yi ceto a lahira, ba alfahari nake yi ba. To wannan ai annabi yana ishara ne, maimakon sahabbansa su tattauna darajojin annabawan da suka gabace shi, Ai shi ne ya kamata su tattauna darajojinsa. Kaga wannan ma ai ishara ne zuwa ga a yi taron maulidi a tuna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da ba taɓa ma yara ne, yaro ko bai je makaranta ba ya san watan da aka haifi annabinsa, ya san ranar da aka haifi annabinsa, zai baka rana da date da komai na haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga maulidi, filin maulidi ya zama makaranta kenan. To wayannan fa su ne ake mana a filin maulidi. Sannan kuma a nan filin maulidin waje ne wanda yake wato ana ambaton Allah subhanahu wata'ala, ana ambaton manzon Allah, kuma Allah ya umarce mu na mu yawaita zikiri. Kaga yawan ambaton Allah da ambaton manzon Allah, alheri yana sauka. Bayin Allah ma na gargari an kira su, balle Allah, balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce wa inda zikr salihati tanazzalu rahmatu. To kaga nan inda ake maulidi, Allah yana saukar da rahamarsa saboda ana ambaton Allah da manzon Allah. Sannan a filin maulidi ana zama a gode wa Allah ne. Allah da farko ka ce alhamdulillahi, ka gode wa Allah, Allah ya ba mu Annabi Muhammad. Sannan sai ka zo ka zauna da jikinka a filin maulidi, ko da safe ko da rana ko da daddare, ka zauna, ka hana kanka bacci, ka hana kanka hutawa, saboda ka gode wa Allah da ya ‘yanta wannan jiki naka daga shiga wuta. Allah ya ‘yanta wannan jiki naka, saboda Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kun kasance kuna bakin wuta, sai Allah ya zo an ai turo manzo Allah ya cece ku daga shiga wuta. Kuma da ya cece ku bai ajiye ku a gefe ba, a da ya daga ku a bakin wutan sai ya kai ku kuma har cikin aljanna. To kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya mana wannan baiwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya mana wannan aiki da ya zama wajibi mu zauna mu gode masa saboda ya ‘yantar da jikinmu daga shiga wuta. To kaga wannan duka filin maulidi ne, muna zama mu gode wa Allah saboda wannan. Kuma godiyan Allah ya zama mana dole. Abinda Allah yake cewa washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ku gode wa ni'imomin Allah matuƙar Allah kuke bautawa. Shin dan Allah akwai ni'imar da ta kai Annabi Muhammadu? Ai babu ni'imar da ta kai Annabi Muhammadu. Annabin da kansa yana cewa ana rahmatun muhda wa ni'matun musda. Ni rahama ne mai shiryarwa, kuma ni ni'ima ce wanda Allah ya kawo wa al'umma ne, al'ummar duniya gaba ɗaya. Inda shi wa ma duk, wato duk abin da Allah yake zai ma abun Ubangiji, to Annabi yana zama wa wannan abu rahama. Allah ne ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, shine kuma ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan duk a wajen maulidi ake samu. San bayan an gama karanta tarihin manzo Allah mun samu wannan. To maulidi kuma, wato filin maulidi waje ne wanda yake na zumunta, inda ake zumunta, sada zumunta. Allah ya ce a sada zumunta. Za ga wasu ba su haɗuwa sai a filin maulidi wajen alkhairi. Kuma wajen taro, wajen da jama'a suke taruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljama'atu rahmatun. Wato duk inda jama'a suke akwai rahama a wajen. Sannan jama'an nan tana taruwa ne saboda Allah, saboda aikin Allah, saboda manzon Allah. Kuma akwai a cikin wani hadisi da yake bayani cewa mutum bakwai wanda Allah ya sa su a inuwa al'arshi, akwai mutum biyu da suke haɗuwa saboda Allah, su rabu saboda Allah, su haɗu akan Allah, su rabu akan Allah. To kaga wannan taron mu zai shiga cikin wannan tsari na hadisi kenan. To bayan filin maulidi waje ne wanda yake na zumunta. To sai maganan da'awa. Filin maulidi waje ne na kira zuwa ga Allah. Allah yana cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Yawa. Sannan kuma filin maulidi waje ne na nasiha, ana nasiha wa mutane abin da zai amfane su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addinu an-nasiha. Allah yana cewa wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Kuma yana cewa walaqad wassayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha. To wasiya dai Allah ya umarni, kuma Allah ya yi wasiya da tsoronsa wa mutanen farko da mutanen ƙarshe akan aji tsoronsa. To a filin maulidi ana wannan. Sannan a filin maulidi ana wasiya da haƙuri, wasiya da a yi haƙuri a bauta wa Allah, a yi haƙuri a nisanci sabon Allah, sannan a yi haƙuri kuma a riƙe gaskiya. To duk ana yin wannan a filin maulidi. Sannan maulidi makaranta ne. Wannan zai tashi tarihin manzo Allah, wannan ma ya tashi ya faɗi darajojin manzo Allah, wannan ya faɗi mu'jizozin manzo Allah, Wannan ya faɗi jihadin manzo Allah, wannan ya faɗi zamantakewar manzo Allah da iyalinsa, wannan ya gaya mana ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yarantarsa saboda mu ɗora yaran mu akan wannan tarbiyya, ya manzo Allah ya samartakarsa saboda samarin mu su ɗoru akan wannan tarbiyya, ya manzo Allah ya rayu da iyalansa a cikin gida saboda mu ma mu yi koyi da wannan gwargwadon iyawan mu, ya manzo Allah ya yi da sahabbansa, wani irin mu'amala ya yi da su, ya manzo Allah ya yi kasuwanci, ya manzo Allah ya yi mu'amalan bashi, ya manzo Allah ya yi mu'amalan noma, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu'amalan nema. Duk wannan za mu ji a cikin tarihin manzo Allah, ya yi jihadin sa sallallahu alaihi wasallama. Duk wannan za mu ji a cikin ne za mu ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi mushrikai, ya yaƙi yahudu, amma bai taɓa yaƙin kirista ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yaƙi da kirista ba a tarihi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun da yake yayi yaƙi wanda ya je da kansa guda 27, ya tura daban-daban sun kai 20 40 da wani abu. Wanda ya je da kansa na a ciki duka manzo Allah bai taɓa kashe mutum ba sai sau ɗaya. Mutum ɗaya manzo Allah ya taɓa kashewa a rayuwarsa. Shi wannan mutum shi ake kiransa Ubay ibn Khalaf. Shi Ubay ibn Khalaf ɗin nan tun ana zaman Makka, duk wanda yake liya da manzo Allah sai ya ce sai na kashe ka. Manzo Allah ce insha Allah ni zan kashe ka. To a Uhudu kuwa gaba ɗayan su wayannan miyagun kafirai Allah a Badar suka mutu, da aka zo Uhudu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe Ubay ibn Khalaf a Uhudu. To wannan shine kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kashe shi. Sannan a wajen maulidi Rahamar Allah tana sauka a wajen.
Shehu. Masha Allah. Eh, Shehu.
Rahamar Allah, na'am.
Yasa A filin yaki annabi bai taba kashe kowa ba she mutum ɗaya kawai.
Na'am. Mutum ɗaya manzon Allah ya taba kashewa filin yaki tun da ake yaki.
Wow, masha.
Shine Ubay ibn Khalaf a yaƙin Uhudu. Bayan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba kashe wani wanda shi.
Na'am.
To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka yi wannan yaki da Uhudu, za aka ana gaya mana darajojinsa da komai a wajen maulidi. Ga filin maulidi ya zama makaranta inda ko a jami'a ba za ka samu waɗansu karatuttukan mutum da karatu na syllabus wannan ba za ka samu ba. Kaga filin maulidi ya zama me? Ya zama makaranta. Sannan wannan filin maulidi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan zababben wuri ne, babu inda yake da wato ba taron da ya kai shi zama zababbe. Saboda me? Ai ana magana ne, taro ne wanda ake na zaɓen zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu, kamar yadda muka faɗa ɗazu. Manzo Allah yana cewa inna Allah sama min bani adama kinana wastafa min kinana quraish wastafa min quraish bani hashim wastafani min bani hashim wa ana khairun min khiyar min khiyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato duk abin da Allah ya ɗauki abin ya sada shi da manzo Allah, to abin ya zama zaɓaɓɓe. Na farko zamanin manzon Allah, ai kai ba ma daga nan ba, garin da Allah ya kawo manzo Allah sai da ya zaɓi garin ya ce wannan gari na ne. Kaga nan inda aka fi manzo Allah ya zama zaɓaɓɓe, saboda ma kada mutane su yi tsammanin garin ne garin da manzo Allah ya shiga garin sai manzo garin ya zama babban birni, ya zama Madina. Kaga zaɓe na farko kenan. Kuma Allah ya zaɓi zamanin manzo Allah. Manzo Allah ya cewa khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Fiyayye daga cikin karni duka, karni an ce karni shine shekara 100. Yace babu shekara 100 da Allah ya kawo, babu shekara 100 da ya kai shekara 100 da Allah ya kawo ni zama alkhairi. To kaga wannan ya zama zaɓaɓɓe kenan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaɓa masa mazaje sahabbai wanda za su taya shi isar da aikan Allah. Waɗannan sahabbai wato sunansu ne sahabbai. Sahabi menene, wane ne sahabi? Shi ne wanda yake zamanin manzo Allah ya musulunta, ya yi imani, ya zauna da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In dai bai ga manzon Allah ba, to ba kira shi sahabi, ba kira shi sahabi ba.
Na'am.
To kaga sahabbai sun zama zababbu kenan, Allah ya zaba masa su. Misali Uwaisul Qarani, Uwaisul Qarani yayi zamani da manzo Allah amma ba sahabi ba ne, amma ba sahabi ba ne shi, ba kira shi sahabi ba, ya zama tabi'i.
Na'am.
Kaga wannan yake da gwada Annabi sallallahu alaihi wasallam mazaje ne aka zaba masa su taya shi sadda aikan Allah. Haka duk masu zagin sahabbai.
A Shehu. Shehu.
Na'am.
Shi Uwaisul Karani Yayi zaman da manzo Allah, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam amma ba sahabi ba ne.
Na'am. Bai ga annabi ba. Ya yi zamani da shi amma bai gan shi ba.
Okay, masha Allah.
Saboda shi yana kasan Yaman ne, annabi yana Madina.
Na'am.
Lokacin da ya musulunta ya tsaya hidima wa mahaifiyarsa, bai samu dama ya zo ya ga manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma manzon Allah ya ba da labarinsa, ya ce Sayyidina Abubakar ba zai gan shi ba, amma Sayyidina Umaru da Sayyidina Ali za su sadu da shi a filin Arafa, to a wajen aikin haji. Idan suka sadu da shi, su je su gaya masa cewa manzon Allah ya ce ya yi musu addu'a kuma ya yi wa jama'ar musulmi addu'a gabaki ɗaya. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi khairu tabi'ina. Kaga manzo Allah ya kira shi da tabi'i saboda ya ga sahabi.
Na'am, na'am,
Da haka sahabi shine wanda Allah ya zaba manzo Allah dan ya taya shi isar da aikan Allah.
Na'am.
Sannan idan muka dawo cikin gidan manzon Allah, Iyalansa, matansa, iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai Allah ya zaba masa su ne, ba kamar sauran mata suke ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Abinda Allah yake cewa, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i. Ya ku matan manzon Allah, ku sani fa ku ba kaman sauran mata kuke ba. Shi yasa a cikin matan manzon Allah akwai Hafsatu. Sai da Hafsa annabi ya sake ta. Ka san wanda ya bikonta? Allah ne ya bikonta. Allah ya ce, Jibrilu, ka je ka ce na ce annabi sallallahu alaihi wasallam a wata riwaya Rahmatan li abiha, saboda tausayawa babanta.
Na'am.
Kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saki matarsa, Allah ne ya bikonsa.
Shehu Network ya ba da problem.
To duk wanda yake cewa
Kace Jibrilu. Kace lokacin da annabi sake ta, she Jibrilu.
duk wanda yake cewa annabi ne, na'am.
Networking ka ya tsaya.
Kaga duk wanda
Networking ka ya tsaya inda kace, networking ka ya tsaya inda kace annabi ya sake ta amma she Jibrilu yayi bikonta.
To, sai da Hafsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ta.
Na'am.
Ma'ana ta Allah ne ya biko wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce a maida sayyida Hafsa, fa inna sawwamatun qawwama, saboda tana yawan azumi, tana yawan qiyamul laili.
Na'am. Na'am.
A wani riwaya ce rahmatan li abiha, saboda tausayawa babanta. To da Allah duk mutum mai cewa annabi mutum ne kamar kowa, ya saki matarsa mana, Allah ya masa biko mu gani. Kaga annabi bai zo mutum kamar kowa ba.
Na'am.
Sannan a cikin iyalan manzon Allah akwai Zainabu bintu Jahshin. Ita Zainabu bintu Jahshin, ita Allah ne ya ɗaura mata aure da manzon Allah, babu sadaki, babu shaidu, babu siga, babu waliyi. Wayannan abubuwa guda huɗu su ne sharaɗin ɗaura aure.
Na'am.
Aure baya ɗauruwa sai da sadaki, aure baya ɗauruwa sai da waliyi, aure baya ɗauruwa sai da shaidu adilai, aure baya ɗauruwa sai da siga. To duk wayannan abubuwan ba a yi ba, aka ɗaura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aure da Zainabu bintu Jahshin. Zainabu bintu Jahshin Zaidu bawa ne, bawa ne, bararren manzon Allah ne. Ya nemi auren Zainabu, sai ta ki saboda ita Bakureshiya ce, babbar mace ce, ƴaƴantacciya, sai ta ki. Dan uwanta Abdullahi ibn Jahshin ya taya ta kishin, sai da ayan Allah ta sauka, sannan suka yadda aka yi auren. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Da suka yadda yana zuwa yana kawo karanta wajen manzo Allah, yana zuwa yana kawo karanta wajen manzo Allah. Manzo Allah ya ce masa, amsik alayka zawjaka wattaqillaha. Yana kawo karanta wajen manzo Allah, manzo Allah ya ce masa, ka riƙe matarka, ka ji tsoron Allah. To da ƙarshe dai, falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Yayin da Zaidu ya gama biyan sha'awarsa da Zaidu ya sake ta, ta gama idda, sai annabi ya ce, Zaidu, ka je ka ce tsohon mijinta, ka je ka ce yana neman ta da aure.
Eh?
Da ya je ya gaya mata, ta ce ka ce sai na aura. Muna tare?
Eh, yanzu muna tare, yanzu ya dawo.
Muna tare?
Eh, yanzu ya dawo.
Na'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso da fadarsa gabaki ɗaya. Ya taso da fadarsa gabaki ɗaya, suka zo wajenta, ya ce mata, Allah ya ɗaura mini aure da ke. Da haka ta tare a gidan manzon Allah, da shi take tutiya a gidan manzon Allah, tana cewa matan duk ni Allah ne ya aurar da ni. Haka take wannan tutiya a gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
To kaga wannan, duk wanda yake cewa annabi mutum ne kamar kowa, to ya ɗauki yar makwabcinsa ya shigar gidansa ya ce Allah ya ɗora masa aure da ita, mu gani.
Na'am.
Haka zai iya yiwuwa? Kaga ba zai yiwu ba.
A sam.
To kaga annabi mutum ne amma ba kamar kowa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam an sha bawalinsa kamar yadda muka faɗa ɗazu. An sha jininsa ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuda baya mannuwa jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya hamma. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya taka ƙasa, in yashi ne kafansa ba ta fito, amma in dutse ne zai fito. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya fita a jikinsa ƙasa haɗiyewa take yi, sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama komai nasa daban ne, yana shiga aljanna, yana shiga wuta, idonsa ya ga abin da idon mu baya gani, kunnensa ya ji abin da kunnen mu baya ji. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah kuru-kuru. Mu ko mun san Allah ya ce mana la tudrikul absar wa huwa yudrikul absara wa huwa al-latiful khabir. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam a daren Isra'i da Miraji ya ga da Allah ubangijinsa, har aka tambayi Abdullahi ibn Abbas, shin annabi ya ga Allah? Ya ce ra'ahu, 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 sai numfashinsa ya ɗauke. Ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi. Ya ce to sai ya ce masa an tambayi Sayyida Aisha, annabi ya ga Allah? Tace bai gan shi ba. Sai ce to wannan ai dama annabi ya ce mana rabin ilimi ta sani, wannan yana cikin rabin da bata sani ba.
Na'am.
To kaga idon annabi ya ga abin da idon mu bai taba gani ba. Kaga annabi idon sa bai zama irin namu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga aljanna. Mu duk burin mu dama mu kare mu shiga aljanna mu samu yardan Allah. To annabi sallallahu alaihi wasallam da ransa ya shiga aljanna ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ya je aljanna wata rana ya dawo, ya ce Bilalu, me yasa kullum na shiga aljanna sai na ji motsin takalman ka a gabana? Sai ya ce ya Rasulullahi, wallahi ba abin da nake iyaka idan na kira sallah zan yi nafila raka'a biyu. In banda wannan kuma ba na zama ba alola. Duk sanda alola na ta warware zan ɗora wata. Idan na ɗora, in lokacin sallah ya halarta zan yi nafila raka'a biyu. Saboda akwai lokacin da sallah ke zama haramun, lokacin da rana ta yi ja za ta faɗi, da lokacin da ta yi ja za ta fito. To sai annabi ce da wannan ne nake jin motsin takalmanka a gabana a cikin aljanna. To kaga wannan ba annabi ne ya koya masa ba, amma kuma yana annabi ya tabbatar da shi.
Haka.
To kaga wannan kenan. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ya je aljanna, da ya je wata rana ya dawo, sai yake cewa wane, ya kira wani sahabi, ya ce na ga gidanka, an nuna mini gidanka aljanna, na shiga ciki, na ga irin matar da kake so a duniya, irin ta Allah ya maka cikin aljannarka.
Na'am.
Amma kai Umaru, an nuna mini gidanka amma ban shiga ba. Ya ce ya Rasulullahi, ko me yasa? Ya ce saboda na san kana da kishi. Ya ce ya Rasulullahi, sai in yi maka.
Na'am.
Sannan ya dubi Abbas, ya ce Abbasu, gidanka yana tsakanin gidana da Annabi Ibrahimu. Yana ce masa almuminun baina khalilaini, wato mumini tsakaninsa na gidansa na tsakanin daɗaɗa guda biyu.
Na'am.
To kaga kuma a cikin aljanna abin da Allah ya ce mana fiha ma la ainun ra'at, la udhunun sami'at, wala khatara ala qalbi basharin qat. A cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, a cikin aljanna akwai abin da kunne bai taba ji ba, a cikin aljanna akwai abin da bai taba ɗarsuwa a zuciyar ɗan adam ba. To wannan duk ya faru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya za mutum ya ce mana annabi mutum ne kamar kowa mu yadda? Mu kaga wannan duka a filin maulidi zaka ji wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama rahama ne ga al'umma gabaki ɗaya. To kaga filin maulidi zababben waje ne inda Allah ya zaba ya sa ya zama zaɓaɓɓe, saboda muna yin taron mu saboda zaɓaɓɓe ne. Kuma Allah ya zaɓa mana addini, addinin mu nan shine zaɓaɓɓe, al'ummar mu na zaɓaɓɓiya. Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi. To kaga duk abin da Allah ya ɗauke shi sada abin da manzo Allah, to abin ya zama zaɓaɓɓe. Shi yasa filin maulidi da taron maulidi ya fi kowane taro zama zaɓaɓɓen taro, saboda ana maulidi ne taro ne saboda zaɓaɓɓen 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 zaɓaɓɓu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga talikai gaba ɗaya, kamar da ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzo Allah yana ceton kowa da kowa a lahira, kowa da kowa, da musulmi da wanda ba musulmi ba, duk annabi na ceton su a lahira. Don saboda an je lahira an tsaya a filin tashin alkiyama, ana so a zo a yi ceto. In an zo wajen ana tsaye, sai wanda suke cikin inuwar al'arshi mutum bakwai din na Allah sa da mu a ciki.
Amin, amin.
Wanda suke a cikinsu akwai wato saurayi wanda ya tashi cikin bautan Allah. A cikinsu akwai wanda mutum biyu da za su haɗu saboda Allah su rabu akan Allah. A cikinsu akwai wanda suke mutum biyu da suke son junansu saboda Allah. Na huɗu akwai wanda suke biyayya wa iyaye. Na biyar akwai shugaba adali.
Zai zama na cikin inuwan al'arshi. Sannan akwai mutum wanda mace kyakkyawa mai kuɗi mai arziki mai mulki ta neme shi zai lalata da ita, ya ce mata ni ina tsoron Allah. Sannan kuma akwai mutum wanda shi kaɗansa ya tuna Allah ya fashe da kuka shi kaɗansa ya ta hawaye, wannan ma yana ƙarƙashin inuwa al'arshi. Sai mahaddacin Alƙur'ani, Allah ya sa mu a cikin inuwa al'arshi ranar da ba wata inuwa sai ita.
Amin.
To kaga Annabi sallallahu alaihi ana tsaye a wannan hali ranar da kowa yake gudun kowa, mace na gudun mijinta, miji na gudun matarsa, ɗa na gudun ubansa, uba na gudun ɗansa, kaka na kowa ya na gudun kowa. Allah na cewa yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. To a wannan rana fa mai wahala sai a yi shawara, to yanzu yaya za a yi? Wasu zufa ya kai musu idon sawu, wasu ya kai gwiwa, wasu ya kai cinya, wasu ya kai ƙugu, wasu ya kai ciki, wani ƙirji, wani ma ya haɗiye shi baki ɗaya. A ce to ai gara a je a roki Allah zuwa ya ce to kowa ya san matsayinsa. To yanzu ya za mu ce? Ai to ai zai je wajen babanmu Adamu, inda duk mai irin wannan jiki namu shine babansa. A je wajen Annabi Adamu. Adamu, kai ne babanmu, kai ne Allah ya halicce ka da hannayensa, kai ne Allah ya sa mala'iku suka mai sujjada, kai ne kaza ka. Ai ta faɗin darajojin da Allah ya masa. Ku ce wallahi duk abin da kuka faɗa wallahi haka abin yake, amma ban taɓa gani Allah ya fushi kamar na yau ba. Akwai Allah ya yi mu aljanna ni da matata Hawwa'u, ya ce mu zaga duk inda muke so, sai nuna mana wata bishiya guda ɗaya ce kada mu taɓa. Shaidan ya ruɗe mu, fadallahuma bi ghurur, falamma zaqa shajarata badallahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajarati wa qul lakuma inna shay'an lakuma aduwwun mubin. Shaidan ya ruɗe su, shaidan ya ruɗe su, suka ci itaciyan da Allah ya hana su su ci. Allah ya sa suka zama tsirara, suka ta neman ganye suna rurrufe al'auransu. Ƙarshe dai Allah ya kore su, suka nemi tuba, Allah ya yafe musu. To duk da Allah ya yafe, Allah ya ce wa sai Adam rabbu fagawe summa tabahu rabbu fataba alaihi wa hadi. Annabi Adam ya saba wa Allahnsa, sannan Allah ya zaɓe shi ya shirye su. Daga Allah ya ce ku je wajen Nuhu, Annabi Adam ya ce mu je wajen Nuhu. Ya ce shi tun a duniya ma, wato shi ne farkon manzo a duniya, sai dai shekara 50,000 yana kira zuwa ga Allah.
Na'am.
Wa labisa fihim alfa sanatin illa 50 aman. Sai da ya zauna cikin mutanensa shekara 50,000 yana kira zuwa ga Allah. Sai mutum ya tsufa, sai ya ɗauko jikansa a kafaɗan sai ce kaga wannan tsoho, kada ka yadda ka bi shi, ni ma haka iyayena suka mini wasiya. Shekara 950 yana kira zuwa ga Allah. Ya kira su da safe, ya kira da daddare. Ya kira su amma ba su karɓi kiransa ba. To kaga, ba su karɓi kiransa ba saboda ya yi ta kiransu, ya kira da daddare, ya kira da rana, ya kira da safe, ya kira kowane lokaci, amma ba su karɓi kiransa ba. To sai ya roki Allah. Allah ya ce Allah ka halakar da mutanen nan, tunda Rabbi yana cewa rabbi la tazar alal ardi min al-kafirina dayyaran innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Allah, duk wanda ya balaga ya isa ya ɗaki, Allah kada ka bar shi, Allah ka halaka shi. To haka suka yi, Allah ya kawo ruwan duba ne ya halaka duniya. Sai Annabi Nuhu ya ce ina tsoro kada Allah ya ɗaga wannan rana, saboda na roki Allah ya halaka bayinsa. Ya za mu suka ce ku je wajen Ibrahimu, shi tun daga duniya badaɗin Allah ne. Aka je wajen Annabi Ibrahimu alaihi salam, aka same shi, kai ne Khalilullahi, kai ne kaza, aka yi ta faɗin darajojin da Allah ya masa. Sai ya ce wallahi ban taɓa ganin Allah ya fushi kamar na yau ba. Na yi waɗansu abubuwa, ina tsoro kada Allah ya kama ni da su. Abin da na yi na farko, in na Ibrahimu ya ce wata rana mutane na za su tafi bauta, sai suka kira ni, Suka kira ni suka ce in zo mu je wajen bauta, na san in ban je ba za su kashe ni, sai na ce musu bani da lafiya, sai suka tafi. Na wannan kenan. To kaga abin yayi kama kaman ba gaskiya ba. Na biyu ya ce wata na mutane su tafi wani bautan su, sai suka tafi. Da suka tafi sai na zo na samu gumakan su, na kakkarya gumakan, na rurrusa, sai na ɗauki gatarin na ɗaura akan wuyan babban gunkin, shi ban karya shi ba. Sai suka zo suka gani, man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Qalu sami'na fatan yuzkaru yuqalu lahu Ibrahim. Qalu fatu bi ala an-nas la'allahum yashhadun. Qalu anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiqun. Faraju ila anfusihim. To suka ce waye ne ya aikato yin wannan aikawa allolin nasu, wani azzalimin ne? Aka ce akwai wani saurayi yana kiransa Ibrahimu, ce ku kawo shi. Ibrahimu, kai ne kai wannan aika aika? Ya ce a'a. Ya ce ni ba ni ba ne, babban sunnan shi yayi. To kaga wannan yana so nemi su ko nan ne suka nemi su kona na Ibrahimu, suka sa cikin majajjawa za su jefa shi a wuta. Sai Allah ya ce wa wutan kuni bardan wa salaman al. Na uku, na shiga Misra ni da matata mu biyu. To na san Fir'auna idan ya tambayi mutum, shin matarka ce ko yar uwarka? To idan matarsa ce zai ƙwace matar ne, in kuma yar uwa ne ba zai karɓa ba. Sai ya ce wannan yar uwa ta ce, wato ma'ana yar uwarsa addini. Sai sa aka kawo ta, ya nemi lalata da ita, abun bai yi ba, sai ya haɗa ta da baiwa Sara, sai suka tafi da ita. Annabi Ibrahim ya ce to ina tsoro kada Allah ya ɗaga wannan, da haka ku je gaba, ku je wajen Musa. Aka tafi wajen Annabi Musa, aka ce shi ai tun daga duniya ma yana magana da Allah. Aka tafi Annabi Musa, aka ce Musa kai ne kaza, kai ne kaza, ka bi darajojin sa. Ya ce wallahi duk abin da kuka faɗa haka ne, amma ni wata rana dan uwana yana rikici da wani, ya nemi in kawo masa ɗauki, da na kai ma wancan duka sai ya mutu. To ina tsoro kada Allah ya ɗaga wannan, duk da dai akan kuskure na yi. Ya za a yi? Ce ku je wajen Isa. Aka tafi wajen Annabi Isa, kai ne kalmar Allah, kai ne, kai ne, aka bi darajojinsa. Ya ce kada ku ɓata lokacin ku, ku tafi wajen Annabi Muhammadu. Ana zuwa wajen Annabi Muhammadu ya ce ana laha, ana laha, ai wannan ranar tawo ce dama, ba wanda ya da wannan rana sai ni. Ya je wajen Allah ya yi sujjada. A lokacin aka masa ilhaman wasu tasbihi da yi wa Allah. Allah ce me kake so? Sal tuta, tambaya baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'umma ta ya Ubangiji, al'umma ta. To daga nan fa aka samu dama aka zo aka yi jihadi, aka samu dama aka yi mene? Aka samu dama aka yi ceto. To kaga nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ceci dukkanin mutanen duniya gaba ɗaya. To nan da aka zo aka fara ceto, har aka yi ceto aka gama. To kaga wannan duka fa a filin maulidi muke jin waɗannan bayanai.
Na'am.
Sannan a filin maulidi ne muke jin wato darajojin annabawa wanda Allah malaukakin sarki dukkansu ya fifita su, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fifita shi fiye da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban annabawa gaba ɗaya. Mun san annabawa sun fi junansu da junansu. Allah yana cewa laqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban mursalai, kuma Allah ya ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Sannan kuma Allah ya zaɓi ulul azmi mutum biyar da cikin annabawa su biyar Allah ya zaɓe su. Allah ya ce wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. To wa minka nan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama shine shugaban ulul azmi, shine zababben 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 zababbu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan Alqur'ani, duk inda Allah ya kira suna Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Alqur'ani ya kira shi da sauran annabawa. Zaka ji Allah yana kiran kowa da sunansa tare da suna da cikakken darajar su, ba a tauye musu darajar ba. Zaka ji Allah yana cewa wa tilka hujjatuna atayna Ibrahima ala qaumi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyati Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Isma'ila wal Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna ala alamin. Kaga wayannan annabawa ne guda 18, Allah ya kira su kowanne da sunansa. Yana cewa wa ila adin akhahum hudan, wa ila samud akhahum salihan, wa ila madina akhahum shu'aiban. Annabawa 25 Allah, 24 ban hadda annabi Muhammad 25 Allah ya kira cikin Alqur'ani, amma kowa da sunansa annabi Allah ya kira shi, amma banda annabi Muhammadu. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk inda Allah zai kira sunansa cikin Alqur'ani zai kira da girmamawa ne. Yana cewa ya ayyuhan nabiyyu balligh ma unzila ilayka, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka, ya ayyuhal muddaththir qum fa anzir, ya ayyuhal muzammil. Yana cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin, ala Muhammadin wa huwa al-haqq, al-haqq min asma'ihi ta'ala, wa kafa billahi shahidan Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To duk inda aka kira sunan manzo Allah, to za a kira shi da suna na girmamawa da darajantawa. To a hadisin da muka faɗa a baya, sahabbai sun faɗi darajojin annabawa guda huɗu: Annabi Adamu alaihi salam, da annabi Nuhu, da Annabi Ibrahim alaihi salam, da Annabi Musa alaihi salam, da annabi Isa alaihi salam. Wayannan annabawa guda huɗu su ne sahabbai suke tattauna darajojinsu. Annabi ya zo ya gwada musu cewa shi ne ya kamata su tattauna darajojinsa, ba wa'annan ba. To wayannan da muke tattaunawa a wajen maulidi. To idan muka ɗauki Annabi Adamu alaihi salam, shi an ɗauka cewa abin da ya ba wa sahabbai mamaki cewa Allah ya halicci Annabi Ibrahimu da hannayensa, ai Annabi Adamu, Allah ya halicci Annabi Adamu da hannayensa. To annabi Muhammadu shi Allah ya halicce shi da haskensa ne. Jabir ya tambayi manzo Allah, me Allah ya fara halitta? Ya ce nuru nabiyyika ya Jabir, kamar yadda ya zo a cikin musannaf na Abdurrazzaq, ya ce nuru nabiyyika ya Jabir. Kaga wannan Allah ya halicce shi da hannayensa, wannan kuma annabi Muhammadu Allah ya halicce shi da haskensa. Wa ya fi wani? Na biyu, annabi Adam alaihi salam, lokacin da Allah ya halicce shi ya ce Allah ya ce wa mala'iku su yi masa sujjada. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis abai wastakbara wa kana minal kafirin. Allah ya ce mala'iku ku Adamu sujjada, sai suka yi masa sujjada. Iblis sai ɗaya suka yi wa Annabi Adamu sujjada, amma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah da mala'ikunsa suna masa salati tun kafin, wato tun lokacin da bayi da farko.
sallallahu alaihi wasallam,
Duk abin da yake sifan Allah ne bayi da farko, bayi da ƙarshe. Inda Allah ne yake cewa inna Allah, Allah na cewa inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'ikun suna yi wa annabi salati. Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To kaga Annabi Adamu mala'iku sun mai sujada sau ɗaya, amma annabi sallallahu alaihi wasallama Allah da mala'iku da muminai suna yi mai salati kullum ko yaushe. Da Allah wanne ya fi wani? Annabi Muhammadu To kaga wannan fifiko Annabi Adamu kenan da annabi Muhammadu.
sallallahu alaihi wasallam.
Idan muka dawo kan Annabi Ibrahim alaihi salam, shi badadin Allah ne. Shi Annabi Ibrahim khalilu ne, shi kuma Annabi Ibrahim habibu ne. Abin da annabi ya fara faɗa ma ya ce ana habibullahi wala fakhr, ni masoyin Allah ne ba alfahari nake ba. To bambancin habibu da khalilu, shi habibu duk lokacin da yake son abu kafin ya nema ake yi masa. Shi kuma khalilu sai ya nema, in ya nema dai za a yi, amma ba zai nema ba sai an yi, a wato ba za a yi ba sai ya nema. Misali, Annabi Ibrahim ya roki Allah, ya ce Allah ka nesantar da ni da ƴaƴana bautan gumaka, wa junubni wa bani an na'budu asnama, ka nesantar da ni da ƴaƴana bautan gumaka. Sai muka ji Allah na cewa annabi Muhammadu inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Kaga su Allah ya tsarkake su kafin su nema. Sannan kuma mun ji Annabi Ibrahim yana roƙon Allah, yana cewa Allah ina roƙonka Allah kada ka sa in ji kunya a ranar tashin kiyama. Yana cewa wala tukhzini yawma yub'athun, Allah kada ka kunyata ni sa'an da za a tashin kiyama. Sai muka ji Allah yana cewa annabi Muhammadu yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ma'ahu. To kaga wannan annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya nema ake yi, Annabi Ibrahim kuma sai ya nema. To kaga wancan darajar tafi wannan.
Na'am.
Idan muka dawo ga Annabi Musa, shi Annabi Musa ya yi magana da Allah.
Amma inda Annabi Musa ya magana da Allah, a nan ne doron ƙasa a Turi Sina a ƙasar Misra, a ƙasar Egypt.
Na'am.
Halitta kowa yana iya zuwa in yana da kuɗi, amma inda Allah ya gana da Annabi Muhammadu, Komin isan manzo don manzanci, komin isan mala'ika don kusanci, bai isa ya je wajen ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shi ne aka je inda ba kowa, ba komai, ba sama, ba ƙasa, ba gabas, ba yamma, ba kudu, ba arewa. A nan Allah ya gana da Annabi Muhammadu lokacin da ya je Isra'i da Miraji. A nan ya banda sallan nan babu wanda ya san meye manzon Allah, me Allah ya yi wa annabinsa wahayi. Kawai abin da Allah ya ce mana, wa auha ila abdihi ma auha. Allah ya yi wa bawansa abin da ya masa wahayi.
Na'am.
A takalminsa, wal arshu mawdu'un alayhi, in ji malaman mu suna gaya mana. Amma Annabi Isa da ya je gana da Allah, sai da Allah ya ce masa fakhla'na alayka, kwabe takalmanka. Kuma shi kafin nan ma sai da aka bashi appointment na kwana 40, Annabi Musa, kafin ya gana da Allah. Allah ya ce, Musa, ka je ka azumin kwana 30 kafin mu gana da kai. Da ya je azumin kwana 30 ya gama, sai aswaki, wanke baki, kwalliya, zai je ya gana da Allah. Sai Allah ya ce, Musa, wa ya ce ka wanke bakinka? Aini ka je, aini wa ya ce Allah kan zo maka baki na wari? Ya ce aini warin bakin mai azumi ya fi mini kamshin almiski. Ya ce, Musa, ka je ka kara azumi 10, in bakin ka ya kara ɗaukan wannan wari ka dawo mini. Wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atamamna bi ashrin fatamma miqatu rabbihi 40 laila. Amma Annabi Muhammad yana kwance dan gata, aka ce ka tashi, Allah na kira. Subhanallah. Allah da ke ko ina, huwa ma'akum aina ma kuntum. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min zalika wala akthar huwa ma'ahum aina ma kanu. Duk inda kake Allah na tare da To kaga Annabi Musa kenan. Sannan kuma Annabi Musa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce Annabi Isa, ya wuce Annabi Adamu a sama ta farko, ya gama darajarsa a wajen a Isra'i da Miraji. Ya wuce Annabi Isa da Annabi Yahaya a sama ta biyu, ya wuce Annabi Idris a sama ta uku, Annabi Yusuf a sama ta huɗu, Annabi Harun a sama ta biyar, Annabi Musa a sama ta shida, Annabi Ibrahim a sama ta bakwai. Da aka je Sidratul Muntaha, Jibrilu ma an kare matsayinsa, shi ma ya ja kujera ya zauna. Sannan Annabi ya je gana da Allah ubangijinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya dawo wajen Musa, wajen dawowa a sama ta shida, sai Musa ya ce, me Allah ya ba kawo al'umma? Ya ce sallah 50. Kullum ayi sallah sau 50. Annabi Musa ya ce, a'a, ka koma, ni na sa al'umma ba za su iya ba, ka koma ka rage musu sassauci. Ya koma wajen Allah ya rage biyar ta dawo 45. Ya ce ka sake komawa, ya sake komawa ta dawo 40. Haka ya ta mai da shi yana rage biyar biyar har ta dawo biyar ɗin nan, yanda wasu ma biyar ɗin suna gagara yi. To kaga Annabi Musa ya zo mana alkhairi. To malamai suka ce abin da yasa Annabi Musa yake haka, yana cewa ka koma ka dawo, ai yana ganin lokacin da yake cewa Allah arini anzur ilaika ɗin nan, abin da yake nema ya gani yana ganin shi a fuskan manzo Allah ne. Sai yake cewa ya Rasulullahi, ka je ka dawo, ka je ka dawo.
Na'am, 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 na'am.
To kaga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya sa duk ya kere annabawan nan gabaki ɗaya hissan wa ma'anan.
Wato Shehu, Annabi Musa abin da sake cewa Annabi ya koma, ya koma, wato yana ganin Allah a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan.
Yana ganin abin da ya nema ya gani lokacin da ya ce arini anzur ilaika, ya ce Allah ina so in ganka.
Na'am.
Allah ya ce lan tarani Musa, ba za ka ganni ba.
Na'am.
Amma tun da ka matsa, unzur ila jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqan. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka.
Na'am.
Annabi Musa ya ce Allah ina so in ganka. Allah ya ce Musa ba in wannan dutsen ya iya juya tajallina, to Musa za ka iya juya tajallina. To Allah ya tajalli a jikin dutse, sai dutse ya zama gari. Yana zama gari sai Musa ya suma. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan, inda yake, inda ya fi annabawa, ya kera darajojin annabawa, Wannan duka a filin maulidi muke jinsa. Kuma wannan duka yana gwada mana soyayyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai su suka fara nuna mana yadda za mu so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka muke kwatantawa. Duk mutumin da baya maulidi zai iya ce maka wai annabi bai yi ba, wannan ba hujja ba ne. Sahabbai ba su yi ba, wannan ba hujja ba ne. A annabi ya hana shine hujja. Annabi sai wani zai ce maka ma ai ba za ka ce ba, ba za ka yi roƙo ka ce dan Allah dan annabi ba, ko ba za ka ce albarkan annabi ba. Ko ba sun nema albarka annabi sunna ne, nema albarka annabi sunna ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama menene sunna? Sunna shine faɗin manzo Allah, aikin manzo Allah, a aikata a gaban manzo Allah ya tabbatar. Wannan shine sunna. Kuma duk wayannan an aikata a gaban manzo Allah, manzo Allah ya tabbatar, an nemi albarkansa ya tabbatar da haka. To kaga duk wanda ya ce maka ba za ka ce albarkan manzo Allah ba, to wannan shine baya da albarka din. Sannan wasu suna cewa wai annabi bai san gaibu ba, annabi mutum ne kamar kowa, annabi iyayen suna wani waje ba aljanna ba, uzu billahi, can a bakin su. To kaga wannan duka in kana zuwa wajen maulidi za ka samu waraka daga wannan cututtuka. Dan babban cuta ne ka ce maulidi ba kyau, babban cuta ne ka ce ba za ka ce albarkan annabi ba, ko ba za ka ce dan Allah dan annabi ba. Babban cuta ne ka ce ba za, wato ka ce annabi bai san gaibu ba. Shin Allah ne bai isa ya sanar da shi gaibu ba, ko darajar manzo Allah ne bata kai a sanar da ita gaibu ba?
Na'am.
Sannan kuma ba za, wato in kana zuwa filin maulidi za ka samu waraka a wajen cewa iyayen annabi suna wani waje inda ba aljanna ba. In kana zuwa wajen maulidi za ka samu warakan cewa annabi mutum ne amma ba kamar kowa ba. Annabi mutum ne amma ba kamar kowa ba. Saboda Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani yana cewa ladani yana kiran sallah a masallaci, yana cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Masallatai kayan Allah ne, kada ku kira sunan kowa a masallaci sai Allah shi kadai. Sai muka ji ladani a cikin masallaci yana cewa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wani azumi, azumin da wannan azumi idan mun yi mu haramun ne, ana cewa saumul wisali, mutum ya yi kwana 3 yana azumi babu da baki ba sahur.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai wasu suka fara, annabi ya ce kai ba za ku iya ba. Yana ce ana lastu ka hay'atukum, ana lastu ka hay'atukum, ni yanayi na ba irin naku ba ne. Abitu inda rabbi yut'imuni wa yasqini, ina kwana wajen Allah ubangiji na yana ciyar da ni yana shayar da ni. To duka in kana zuwa wajen maulidi za ka samu waraka daga waɗannan miyagun cututtuka, za ka samu waraka daga gare su in kana zuwa filin maulidi. Da haka filin maulidi ya zama waje ne na waraka na cututtuka, cututtukan annoban da suke mutanen da suke cuta cewa annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne kamar kowa. Duk za ka samu wannan magunguna insha Allah. Za mu dakata nan saboda yanayin lokaci, mai yiwuwa akwai tambayoyin da za a yi.
Na'am.
Da aka yi tambayoyi sai mu samu daman amsawa. Akwai bayanai da yawa da muke so mu yi, amma za mu dakata nan saboda mu samu mu amsa wa mutane tambayoyin da muka sani, saboda lokacin sallar magariba ya yi kusa, bai wuce minti 30 ba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jama'a. Lokaci ya kai kowa zai iya kira, kana da maganan faɗi za ka iya kira ka faɗi, in kana da tambaya za ka iya kira ka tambaya a nan insha Allah. Akan maulidi jama'a ku gafarce ni yau ina da mura.
Gaba. In mun gama gaba ɗaya sai mu yi addu'ar rufewa gaba ɗaya. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladarsa, abin da muka kuskure Allah ya ba a yi mana gafaransa.
Masha Allah. Amin.
Akwai masu tambaya ne?
Eh, insha Allah yanzu muka buɗe layi. Yanzu muka buɗe layi.
Na.
Yasa jama'a duk wanda ke da nashi na tambaya kan karatun nan da malam ya yi mana na maulidi. Abinda ake yi a gun maulidi, matuƙar nufin mu duka abin da ake yi gun maulidi shine wanda Shehu ya karanta mana yanzu nan haka a gun maulidi abin da ake yi kenan. Yasa wanda kake da tambaya, za ka tambayi shehi question akan karatun nan da muka yi. Alhamdulillahi hanya na buɗe, za ka iya kira ko wane ne kai insha Allahu, ko wane ne muna maka kyakkyawan zato.
Ga bari mu fara ɗaukan kira. To, assalamu alaikum. Ai, ga caller can. Bari mu fara ɗaukan wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Malam Garba.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki zaki, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Malam Garba. Caller, ya hankuri, sai ya kan layi, sai ya kan layi.
Assalamu alaikum. Ina mika gaisuwa ga babban malamin mu kuma dan shehin mu Dr. Sheikh Muhammad Al-Fati, Allah ya saka masa da alheri.
Amin. Amin.
Hakika ya shayar da mu maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karantar da mu karatuttuka da yawa.
Na'am.
Ba abin da za mu ce mu sai dai mu buga waya mu yi godiya, mu yi masa addu'a, Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, ya ƙara masa ilimi yadda zai ci gaba da shayar da mu karatuttuka irin wannan.
Amin.
Hakika duk wanda ya saurari wannan karatu, in masoyin annabi ne, zai ji ransa yayi fari, ya ƙara jin daɗi, saboda an ba da labarin masoyinsa, an faɗi matsayin masoyinsa.
Sallallahu alaihi
Wanda kuma yake inkarin haka da aka samu dama can zuciyarsa ba kyau, ba son annabi, saboda haka ba zai ji daɗin karatun ba.
Na'am.
Daga cikin maganganun da ina bibiyan comment, akwai wani da ya comment yana cewa wai yana so a kawo masa hujjar maulidi karara. To abin da malam ya karantar mana cikin karatukan nan dai, duk wannan ilimi ne da ya zubo wanda a wurin maulidi ake samun su, wanda kamar yadda malam ya faɗa, ko jami'a ka tafi ba za ka samu irin wannan ilimin ba.
Na'am. Na'am.
Kuma a cikin comment da ya yi yana cewa an gagara kawo masa hujja. To ai mu mun tambaye su, su yan izala, mun ce musu su kawo mana inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa'azin ƙasa, ya tara jama'a, ya kira wa'azin ƙasa, aka tashi da kaɗi motoci daga gari zuwa gari, aka tafi wa'azi a wani gari. Kamar yadda mu ma suke suka maulidi, su kawo mana hujja na yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa'azin ƙasa. Sannan su kawo mana hujja ƙarara yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musabaka na Alƙur'ani. Mun tambaye su, har yau sun gagara ba mu ansan wannan.
Na'am.
Sannan su kawo mana hujja yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa makarantar matan aure.
Masha Allah.
Ana ji na?
Ana jin ka sosai.
Idan suka kawo mana wannan hujjoji, suka kawo mana hujja inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba yin wa'azi na ƙasa, ya gayyaci malamai, aka sa rana daga gari zuwa gari, aka je aka tara, aka yi wa'azi da tsari yadda ya yi. Su kawo mana hujja yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa makarantar matan aure. Su kawo mana hujjan yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musabaka irin yadda suke yi, a raba motoci, a raba kuɗi, a raba wannan. Ba za su kawo hujja ko ɗaya ba. Maulidi ne ba sa so, annabin ne ba sa so. Saboda maulidi ba za a ba da kuɗi ba, musabaka kuma gwamnati tana ware kuɗi ana rabawa, suna karɓan kuɗi suna zubawa a jihunsu. Sun yadda komi yana da kyau, amma maulidi in an zo to a nan ne ake faɗa da su. Saboda haka muna godiya wa malam, duk abubuwan da malam ya kawo na hujja mu mun gamsu, alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya saka wa malam da alheri.
Amin.
Sarki zaki, kai ma Allah ya saka maka.
Na gode, na gode.
Wannan abu da ka zauna ka kawo malam ya karanta tarihin annabi, kar ka yi mamaki wannan abu ya zama sanadiyar shiganka aljanna.
Allahu akbar. Masha Allah.
Saboda ka zauna ka ba da lokacin ka an faɗi tarihin manzo Allah.
Haka ne.
Tunda an samu wanda ya murna ma na ɗan mintuna kaɗan da aihuwan annabi, aka sassauta masa wuta a aljanna, aka sassauta masa azaba a wuta, duk da shi ba musulmi ba ne, bare kai da kai imani da annabi ka so shi. Allah ya kiyaye wannan mummunan guba na kin annabi da raina shi da nuna kiyayyansa da cusa masa kiyayya. Allah ya kare mu, Allah ya saka da alheri. Muna godiya.
Amin. Amin ya rabbi. Amin summa amin.
Muna godiya, Allah ya saka wa malam da alheri.
Amin, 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 amin. Mun gode sosai, mun gode. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sarki zaki, barka da
Barka ka dai, barka ka dai, caller na. Ni na san ka to, amma ya sunan ka da inda kake kira? Jama'a su gane ka.
Eh, suna na Abdulsalam, ina kira nan daga Kuwait.
Abdulsalam daga ƙasar Kuwait. To, kana tare da babban shehu na Shak Malam Fatahi, dan Shak Maulana Shak Dahiru Bauchi.
Masha Allah, da farko kuma ina ma malam sallama irin ta addinin musulunci. Muna godiya da Allah ya maido mana malam lafiya, aka yi mana bayanai bisa kan maulidi. Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin.
Wallahi mun ji
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ina amsawa, na gode.
Wallahi da kasan muna kusan inda ake maulidin haka muke ji. Ba abin da za mu ce, mun dai kirawo dai mu gaida malam. Wallahi Allah ya saka malam da alkhairi. Allah ya riƙe da hannuwansa, alfarma annabi da alqur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma muna bara addu'a ga malam, insha Allah da an tashi Allah ubangiji ya sa
Insha Allah, za a yi addu'a, Allah ya biya bukatu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya kyawawan ayyukan mu, marigayen mu kuma Allah ya ji kansu, alfarma annabi da alqur'ani.
Amin.
Kuma kai ma sarki zaki ina maka fatan alheri. Allah ubangiji ya saka da alkhairi da wanga jihadi da kake yi sosai sosai.
Wallahi muna jin daɗi sosai sosai insha Allah.
Masha Allah, masha Allah, mun gode sosai, mun gode, mun gode. Okay, to za mu bar malam yayi taliki akan ɗazu kiran da aka yi. Na ji Malam Garba ya nuna abin da wai wasu ke faɗiwa akan comment, wa ba su hujja, a yi kaza, a yi kaza. Ko da yake da ya magana ma mun bar malam yayi ta'aliki kaɗan kai, sa'an nan mu ɗauki kira. Malam Gayi, da Allah sai ya kan layi, malam zai taliki na minti 1, ya haƙuri, sai ya kan layi Malam Gayi. To bismillah malam.
Eh, nace ai shi Malam Garba kamar ya yi bayani ne.
Na'am.
Cewa wani ya ce a bashi maulidi, a hujjojin maulidi karara yake so ya gani.
Na'am.
To ai wannan duk abin da muka karanta ɗin nan su ne hujjojinmu na maulidi wanda suke su ne karara.
Na'am. Na'am.
Mun faɗi duka.
Mura.
Dalilan da ya sa muke fara karanta manzo Allah, waje ne wanda ake ambaton Allah, waje ne wanda ake ambaton manzo Allah, waje ne na zikiri, waje ne na karatu Alqur'ani, waje ne na karanta yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, waje ne na da'awa zuwa ga Allah, waje ne na nasiha, waje ne na waje ne wanda yake zababbe, waje ne na bayyana soyayyar manzo Allah, wanda duk wanda ba masoyin manzo Allah ba za a gan shi a wannan wuri ba. Waje ne wanda yake gwada cewa shaida ne mu masoya manzo Allah ne. Dan ko makiyin maulidi ya ce yawancin mutanen me suke ce wai suna maulidi ne, wai maulidin annabi. To kaga shi da kansa ya mana shaida kyakkyawa muna yin maulidin annabi. To wayannan sojojin ya je ya bi karatuttukan nan namu, duk abin da bai tambaya ba. Na ba da Halo?
Alo, muna ji, muna ji, mun gode. To, za mu ɗauki caller na biyu kenan, wanda ba su kira.
Yawwa, Kamar yadda shi Malam Garba yake faɗa.
Eh. Na'am, muna ji. Eh, shai, kamar kada shi Malam Garba yake faɗa kace.
Ha.
To, masha Allah. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, shehu. Assalamu alaikum, sheikh. Na'am, shehu.
Wa alaikum salam.
Aha, to network ya tsaya.
Kana ji na? Nace wayancan su kawo mana hujja.
Na'am.
Kana ji?
Eh, muna jin ka, shehu.
Muna yawa su kawo mana hujja. Shin na farko tambayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ƙungiya na farko kenan.
Na'am.
Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kafirta musulmi in bai bi shi ba.
Na'am.
Na uku, shin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin wa'azin ƙasa? Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin musabaka? Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tara mutane da azumi yana tafsiri?
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bikin samun yancin kai?
Na'am.
Wanda ake yi a idan aka wanda a 1st October kowane shekara na Najeriya.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin Children Day. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan.
Na'am.
Shin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci da cokali? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da turaka? Ma'ana turaka mutum ya yi gidansa, ɗakinsa shi kadai a gidan matarsa, kowace mata a ɗakinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya koma ga Allah bin ɗakin matansa yi ba har matan suka fahimci to mai yafe masa ya koma ɗakin Aisha ya tare. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wannan ba. To waye ya fito yake cewa duk wanda ya turaka yayi bidiya, wanda ya ci abinci da cokali yayi bidiya, wanda ya kaza kaza yayi bidiya? To da haka muna jira su kawo mana wannan hujjojin. Mu dai wannan hujjojin da muke da su na maulidi sun gamsar da mu.
Masha Allah.
Kuma shi maulidi baya bukatan aya Ko hadisi ingantacce wajen hujjarsa. Abin da yake buƙata lafiyayyen zuciya. Idan aka samu lafiyayyen zuciya, baya buƙata ya ce duk wanda yake ganin maulidi ba kyau, to zuciyarsa ba ta da lafiya, ya zo filin maulidi a bashi magani ya samu waraka na wannan ciwo nasa, kamar yadda na faɗa a ƙarshen karatunmu.
To, mun gode sosai, mun gode. Assalamu alaikum.
Akwai tambaya ta gaba?
Eh, da yawa ma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi, malam Gayi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki.
Na malam Gayi, kana tare da babban shehu na nan.
To alhamdulillahi, sarki zaki, da farko ina maka fatan alkhairi da addu'a ta alkhairi da kai da iyalanka da masu bibiyar wannan shafi mai albarka.
Mun gode
Shi kuma wannan babban malaminmu ina masa fatan alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Ina fata babanmu, kakanmu shina cikin ƙoshin lafiya.
Amin. Amin.
To alhamdulillah, shi dama shi addini fahimta ce kuma hujjoji ne. Yawa, abinda na yarda na amince da shi na zo na kawo hujjoji na, bai zama dole kai ka ɗauke su ka aminta da su 100% ba.
Na'am.
Amma dai shi abinda ake buƙata a addini, a duk lokacin da ka yi abu, to idan aka neme ka hujja ka kawo hujjan nan.
Na'am.
To idan ka kawo hujjan nan, misali, idan ban gamsu da ita ba, sarki, ba shine zan nuna cewar baka bani hujja ba, a'a. Ka bani, ni ban gamsu da ita bane.
Sosai. Na gode maka. Ka bani hujja ma ban gamsu bane, gaskiya ne.
Yauwa.
Sosai.
Saboda misali muna da bambancin aƙida da kai.
Na'am.
To ashe yaya za a in tabbatar cewar ka bani hujja? A'a, ka bani hujjar da za ta tabbatar yanda nake kin abun, kai ma ka nuna min kana kin abun, to shine a lokacin zan ɗauka ka bani hujja, ka bani amsa.
Na'am, okay, na'am.
To amma idan ya zama cewar muna da bambancin aƙida da kai, na baka amsa baka gamsu da ita ba, to ba shine zai nuna cewar ban baka hujja ba ko kuma bana da hujja da dalili, a'a, kai dai ta saba wa fahimtar ka.
Na'am. Na'am, masha Allah.
Yawwa, kuma abin da ya shafi maulidi, a mu ai ko da yaushe cikin maulidin annabi muke, tunda ko da yaushe mu cikin karanta alqur'ani da yadda da alqur'ani muke, to saboda haka mu ko da yaushe cikin maulidin annabi muke.
Na'am. Masha Allah.
To abin da zan dan nemi malam ko me zai ce akai, shin shi maulidi, mu dai gaskiya kan tasowa ta, to yanayin da na ga ana maulidi, to gaskiya sai na ga yanzu akwai bambancin wasu ababe da dama wanda da ni da na taso ni ban ga ana aiwatar da hakan ba a cikin maulidi.
Okay. Na'am.
Yawa, musamman zaka ga maulidi kala-kala da yanzu haka a garinmu akwai da dama waɗansu wanda su za su zo maulidin ne amma masafa za su gayyato a kwana ana karatu. Akwai wanda kuma shi a cikin gidan shi yake zai gayyato wannan malamai kowane fanni, zai gayyato malamai a zo a sake Qur'ani, zai gayyato masu diwani su zo su yi, zai gayyato masu ishiriniya su zo su yi, yayi abinci lafiya lauya ba su. To sai muka ga yanzu musamman kamar zagaye da ake, kamar sauran wasu abubuwa da ake, shin wannan zai iya samun mazauni a ainihin shi maulidi ko a'a, shin akwai wani abu da za a iya aiwatarwa wanda shi taron maulidin zai samu matsala?
Na'am.
Ina ka an fahimci tambayata?
Eh, ina sure malam ya fahimce ka.
Eh, ba tambayar da kai, shin kana tambaya akan zagayen maulidi ne ko kana tambaya akan taron maulidi? Wanne ɗaya kake
Yawa, abubuwan da shi Taron maulidin, shin akwai wasu abubuwa waɗanda za a aiwatar a wurin wanda zai saba wa ainihin cikakken maulidin, ko a'a, duk abin da aka aiwatar a gurin taron maulidin zai karɓe shi?
tambaya? Akan zagayen gari?
Na'am. Okay.
Wato ai ya dogara, shi kaga inda ke taron maulidi, ai na gaya maka me ake yi a wajen maulidin. To duk abin da aka
Maganar malam tana yankewa sai.
Eh, wallahi network malam.
A ya sake maimaita ta, ban ji ba.
Network malam. Aha, malam, bismillah.
Ka san duk inda aka samu taron jama'a, dole a samu masu yin kuskure duk inda ka samu taron jama'a. To da haka ba zai yi a ce don mutane sun zo sun yi wani abu nasu na kuskure a ce kuma don taron maulidin za a yi abin da aka dama ba. Ai a ɗazun nan na karanta maka abubuwan da ake a wajen maulidi. Idan mutum wanda ya je ya yi wani abu nasa na kuskure, to wannan ba maulidi ba ruwansa da wannan. In kuma kana maganan zagaye da ake a gari, ai shi ma koyi ne da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a zaga gari a yada murna, kowa yana murna yana farin ciki.
Na'am, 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 na'am.
To, akaramakallah,
Da hijira zai dawo Madina. Yana shigowa Madina.
A fahimta ta sai in ga akwai wasu abubuwa wanda ake aiwatarwa wanda sun yi hai ga maulidin a ɓangaren zagayen. Duk da wasu gurare ina ga gaskiya wasu suna kafa akwai mutane wanda suke zagaya wanda in suka ga ire-iren waɗannan ɗin to sun ana ɗaukar matakai a kansu, amma dai ina ga akwai wasu abubuwa wanda
Shi ne nake gaya maka, shi kansa wannan zagayen yana da asali ai. Misali, lokacin da manzo Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina, da ya shiga Madina suna nan suna tarbansa, suna jiransa. To kowanne mutane da ya shigo Madina suna طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. Suna wannan yabo. Waɗansu kuma suna cewa Muhammad ya Rasulallah, Muhammad ya Rasulallah, Muhammad ya Rasulallah. Mata kuma suna gada suna cewa nahnu jawarin min bani najjari, ya habbaza Muhammadun min jari. To kaga wannan irin zagayen da ake yi kenan, za a kowace jama'a da irin yabon annabi da take yi, da irin zikirin da take yi, da irin kirarin da take yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma dole mutum in zai yi fita irin wannan, to ya san darajar wanda zai fita domin sa. Don haka ya tsaya ya yi shiga mai kyau, ya sa tufafi mai kyau, ya sai aski mai kyau, mace ce ta sa kaya mai kyau, ta suturta jikinta da kyau. Duk wani abin da zai jawo a aibanta ta, kada ta yi wannan. Duk abin da ya jawo a ci mutuncin, a yi bakar magana, a yi magana da bata dace ba, to duk musulmin kirki, masoyin manzo Allah na kirki, ba zai yi abin asha ba. Da haka duk wanda ka gansu, kamar da na gaya maka ne, duk inda aka samu taron jama'a, to dole a samu kuma amma wanda suke yuyuyu. Da haka su ba za a yi hukunci da su ba. Idan za ka dubi abu, sai ka dubi abin da ya fi kyau.
Masha Allah.
Shin wanda suke yin mai kyau din su suka fi yawa, ko wanda suke yin mummunan suka yi fi yawa?
Masha Allah.
To kaga idan ka samu wanda suke yin kyakkyawan su suka fi yawa, to sai ka rinjayar da kyakkyawan. Masu yin mummunan wasu 'yan jama'a ne wanda suke 'yan tsiraru, ba za a yi hukunci da su ba. Da haka za ga ko wajen zagawan ko wajen taron, waɗanda suka fi aikin alkhairin sun fi yawa, ba za ma a haɗa ba. Za misali za a ce 1 bisa 100 ne. To kaga wannan kusan babu ne. Wanda yake so ya ga aibin abun shi yake ganin irin waɗannan munanan abubuwa. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Mun gode Malam Gayi sosai. Mun gode Malam Gayi.
Alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. A bayanin malam dai ya danganta, saboda duk abin da aka zo, wani zai zo yin abin ya zo ne har zuciyar shi domin Allah, wani kuma zai zo da wata manufa, dole za a samu bambanci. Na fahimci wannan sosai a gurin malam, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
Allah kuma ya sa a tashi lafiya, Allah ya ƙara wa shi babanmu lafiya da imani, albarka alqur'ani. Salamun alaikum.
Mun gode, mun gode. Mun gode sosai Malam Gayi. Ina ganin kira da yawa a nan. Jama'a, ni da kaina yau, jama'a ku yi haƙuri. Aha, alright. Okay, ku bari mu ɗauki call uku, uku, huɗu, she mu duba malam zai she sallah. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Alaikum salam sarki, Allah ya sa Allah ya taimake ka.
Amin, amin, caller. Ya sunan ka, daga ina ke kira, caller?
Sunana Bashir Modibo daga Yola.
To, Malam Okay, to Malam Bashir, kana tare da babban shehu na.
Adamawa, Najeriya. Albashir, wataƙila kana ganin da Albashir Aliyu.
Okay, Malam, masha Allah, Albashir, Malam Albashir. To kana tare da babban shehi na Sheikh Dr. Fati.
Gaskiya na gode, Allah saka da alheri ya shehi, Allah saka muku da alheri, Allah ya rubuta lada.
Amin.
Mun ji hujjoji, mun gamsu da hujjoji, Allah ya sa, Allah ya amsa mana, Allah ya sa shi a cikin mizani.
Amin ya rabbi.
Tambayan da nake so shehi ya ga ni shine, da Allah shehi ya ƙara mana bayani akan adaban da ya kamata mutum ya zama in ya halarci wajen maulidi, abubuwan da ya kamata mutum, ko mai shiryawa ko wanda aka gayyace shi, yanda ya kamata ya zauna a wajen, da kuma abubuwan da ya kamata a ƙara yi don inganta shi.
O, wato in aka gayyace ka wurin maulidi, in ka je wurin maulidi, abin da ya kamata kana yi ko kuma abin da ya kamata kana faɗi, abin da ya kamata zuciyanka yana yake yi, ya kamata ya yi in ka je filin maulidi. Shi ne son malam ya nuna mana ko. Masha Allah.
Yawwa, shi ne sarki.
Mun gode, mun gode, mun gode. Alright, next caller, ya kuri tsaya kan layi, malam zai taliki akan wannan. Wanga ya very important. Caller, ya kuri don Allah tsaya kan layi. To, bismillah shehu. To, assalamu alaikum shehu. Assalamu alaikum shehu na. Assalamu alaikum doctor. Amin, na gode, na gode Murid, na gode, na gode. Ciwon ga Malam Alkanawi shi ya wulga mini ciwon ga. Wai kai mu yi maulidi. Assalamu alaikum shehu na. To, Sheikh Abdulrahman daga Libya, muna tare da kai.
Barka, sarki zaki, ana yin babban malam fata alheri.
Babban malam na amsawa.
Kai ma ina maka fata alheri, sarki zaki.
Ni ma ina amsawa.
Insha Allah, kuma sannun ku da ƙoƙari, ya haƙuri da mutane.
Sannu ka dai, sannu ka dai. Hakuri ya zama dole.
Haka nan da ya maulidi ana ta yi ko?
A gashi nan muna ta yi. Shi ma muke yi ma yanzu.
To Allah ya ba da sa'a, da yake sarki na fita da shekara zuwa shekara, mu namu na kullum kullum nan.
A mu namu shi, okay, ku kuma kuna maulidi kenan.
A mu kullum tun da ai na ji malam na ta salata annabi shi na karatu Qur'ani shi na maulidi, kuma kullum muna yi.
A ina tambayan ka wani malam ya faɗi. Kai ina tambayan ka kai dan izala kana ka yarda da maulidi dai ko?
A'a.
Ka yarda.
A ni na reda da annabi tun da sanda aka
Ai kowa ya yarda da annabi. Kowa ai
Amma ba shekara zuwa shekara ba.
Ai ko Krista zamanin mu ga sun yarda da annabi, annabin mu ne. Wannan mun san haka. Amma ka yarda da maulidi dai ko? Tunda ka ce kuma kuna maulidi kullum.
Maulidi ba na abin da nake so in ji, abin da zan rera ita kamar in ji an ce min ga inda sahabbai sun kai, wannan na rera ita 100 bisa 100.
A to malam ya nuna maka yadda sahabbai suka yi maulidi yayi.
A'a, ban saurara ba tun da yanzu an tambaya da yake rezo na yana da matsala, yana kashiya.
To in sake maimaita maka ne in baka kyauta ko?
Maimaita min, sarki zaki.
To Malam Abdulrahman. Malam ya nuna akwai lokacin da sahabbai suka zauna. Annabi yana jin su suna zaune a cikin masallaci, suna ba da tarihin annabawa, suka ce, duba annabi Adamu, Allah ya halicce shi da hannun shi, kaza kaza. She suka bar annabi Adamu suka zo kan annabi Nuhu, suka bar kan annabi Nuhu suka zo kan annabi Musa. Duba annabi Musa, Allah yana magana da shi direct. Suka zo kan annabi Isa, she annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, eh, annabi Adamu eh haka ne, annabi Ibrahim eh haka ne, annabi Musa eh haka ne, amma ni ne wanda ya cancanci, wanda ya fi, bi ma'ana, in kun ce Halilullah, to ni kuma Habibullahi ne. Ka gani ko? To amma da suke ba da wannan tarihi, kamar irin kan da ake ba da tarihin annabi a gun maulidi, annabi bai ce musu ku daina, haramun ba ne, ka ku yi. Annabi ya nuna musu a'a, inna ma shi ne ma wanda ya kamata ya cancanci su ba da tarihi shi. To kaga hujjoji da malam ya nuna kenan. To kuma gun maulidi kaka bi da abin da wai wasu 'yan iska ke zuwa wurin suke yi. Amma a'a, me ake yi wannan Wannan sakan a wannan sakiya abin da ake, amma abin da ake yi gefe gefe nan ai, ko kuma inda ake zuwa je ku je ku yi wa'azi a gun nan, kai ma kai da kanka ka san kamar akwai 'yan iska da ke zuwa gun gefen maulidi suke tsiya, ko baka gefen wurin wa'azin ku suke siya, kai da kanka ka sani, ko ba haka?
Na san da wannan 100% haka nan duka.
Eh, to haka nan, na gode maka. Na gode. To haka nan no kuma malam ke nufi in an zo gun maulidi.
Abinda tambayar da nake so yi, sarki, zuwa gare ta, saboda na ji malam ya ce kamar abinda ka ba mutane mamaki ga masu zuwa maulidi, kamar kai in baka tafi ba sai a ce ma kai maƙiyin manzuna.
Wai in baka kai maulidi ba.
Kenan wanda bai zo ba, kamar ni yanzu in ban nace ban tafi ba, sai a ce ni maki manzo na wanda.
A ban taba jin haka ba dai cewa in baka je, kamar yanzu haka ina dan tarike Tijjaniya, in ana maulidi in ban je ba, kowa ba wanda zai ce mini ni makiyin manzon Allah ne. Innama in dai ina tsukan wannan maulidin, ce kai wannan haramun ne, abinda ake yi bidiya ne, a wallahi maulidin din banza, ai gara na je gun party da wurin maulidi. To wurin shake cewa kai wannan yana kiyayyen Maulidin Manzon Allah, wannan abin da na sani kenan.
Ka san abu guda, sarki, ne ka gane. Ka san da ka gani kamar mutane yanzu, kamar ina harkoki, kamar kowane mutum da ginda sai yanayin tashi tafiya.
Eh. Na'am.
Kamar game gaba ɗaya ka ce kowane, kamar yanzu ana misali, yanzu ka san ni in ban ci ba sai a ce duka yan izala haka, kuma alhalin kowane irin mutum da tashi iri yake da nashi yanayi.
Amma Abdulrahman, ana iya za a yi maulidi in decide ban zuwa gun, amma kowa san na munna, ko kuma zan yi aika da hadaya na a ciyar saboda neman samu ladan, ban samu na halarta wuri. Alhamdulillah mun samu shehi, shehi ya zo. Eh, ka gani ko?
Network ɗin da yake ta ɗaukewa.
Masha Allah shek, alhamdulillah mun samu shek. Ka gani ko Abdulrahman, kaman kan da shehi ya nuna, ko ba haka ba? Aha. Shi yasa shek dazu ai wani tambaya ne dazu shehu. An yi tambaya cewa wai wani ya zai tambaya wai don Allah ya ji daɗin kan da ka fassara ka nuna mana maulidi abinda ake a gun. Amma yana son ka ƙara mu saboda shi yanzu in an gayyace shi wurin maulidi akwai wani abin da zuciyar shi ya kamata yake faɗi, ko kuma a'a bakin shi zai ta hurtawa a wurin zaune wurin maulidi, ko kuma in za shi wurin maulidi ya ƙara samun lada, akwai abin da zuciyar shi zai ta faɗi wa, ko akwai abin da bakin shi zai ta faɗi?
Eh, wannan mutum abin da zai je yin maulidi, zai sa kaya mai kyau, ya yi wanka in ya samu dama, ya sa turare, ya je wajen maulidi, tafi da nutsuwa, sannan ya tafi yana istighfari ko salatin annabi ko la ilaha illallah ko karatu alqur'ani.
Na'am.
Wannan ba lallai sai lokacin maulidi ko in zaka je maulidi ba.
Na'am.
Wannan zai zama kullum mutum ya zamo baya rabuwa da Allah.
Na'am.
Kullum mutum ya zama bakinka ya saba da istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah da yawan tasbihi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. In ka gaji istighfari, in ka gaji salatin annabi kowane iri, in ka gaji la ilaha illallah ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Na'am.
Haka dai za ka yi ta salatoci da zikirori da addu'o'i gwargwadon abin da ya sauka maka. Wannan ba lallai sai za ka yi wajen maulidi ba, balle kuma in za ka yi wajen maulidi. Wannan sai ya ƙara yawaita salatin annabi, saboda jin tarihin manzo Allah yana ƙara soyayyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To, Abdurrahman kuma ya zo ya yi tambaya wai da yana son a bashi hujja, ƙwararren hujja da ke gwadawa wai wasu sahabbai an yi maulidi, saboda wai ya zo bai ji bai fara ba. To ina gani tattauna da muke yi da shi kenan sa'an nan ka shigo, wai ƙwararren hujja da wasu sahabbai an yi maulidi akan idon annabi, annabi ya gani da annabi bai sawata ba da ake yi, tun da ka ce in annabi bai yi ba ba hujja ba ne, amma haramun, amma annabi ya haramta shine hujja. To wai an samu wasu sahabbai da suka yi a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam da annabi bai haramta ba? To tambayar shi ma kenan.
Eh, shi ne ai amsan tun wannan karatun da muka yi kenan gabaki ɗaya.
Na'am.
Dama abin da na faɗa cewa na yi, shin kafin ka san abu, wato kafin ka yi wa abu hukunci sai ka san menene shi. Mun faɗi maulidin nan, menene yin maulidi? Shine a taru a ambaci Allah, a yi tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma a faɗi darajojinsa da gwagwarmaya da ya kawo mana wannan addini, da yadda lamarinsa ya fara, da sha'anin kakanninsa da iyayensa, Yadda aka shayar da shi, yadda ya samartaka, da kuma yadda ya hijira, yadda ya Isra'i da Miraji, yadda ya kawo mana sallah. To duk wayannan su ne ake yi a wajen maulidi. Sannan shin Annabi sallallahu alaihi wasallam duka bai yi umarni da waɗannan abubuwan da na karanta ba, ko kuma sahabbai ba su aikata a gaban sa ya tabbatar da su ba? Ai akwai hadisin da muka faɗa na Tirmizi cewa sahabbai sun zauna suna tattauna darajojin annabawa. Kaga nan maulidi suke yi na wasu annabawan ba na annabi ba. Wanda muka mun yi ta faɗan shi a wannan karatun namu, suka faɗi darajar Annabi Adamu, suka faɗi darajar Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa. Sai Annabi ya fito ya ce musu, a ai ni ya kamata ku tattauna daraja ta, ba waɗannan annabawa ba. Amma ya gaya musu ne a aikinsa ne ya gwada musu haka, ba furta musu yayi ba. To kaga wannan za mu iya cewa sahabbai sun kwatanta irin wannan, Annabi ya tabbatar da su. Yawa, don haka mu dai muna yin maulidi ne saboda muna son manzon Allah, saboda Allah ya ƙara mana son manzon Allah, saboda mu samu lada a wajen Allah, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ai yana yin azumi. Kaga yana azumi, aka ce me yasa kake azumi ran Litinin? Yace saboda rana aka haife ni. Kaga kamar wanda ya faɗa da ya ce wasu suna yin taron maulidi su karanta Alqur'ani, maulidin su yayi. Wasu suna taron maulidi su karanta yabon manzo Allah, diwani ko ishiriniya, maulidin su yayi. Wasu suna taron maulidi su karanta Alburda, yabon manzo Allah, maulidin su yayi. Wasu a sai abin da suke yi, taimako suke yi, suna taimakawa marasa shi da niyyar maulidi, maulidin su yayi don sassauta musu wahalar rayuwa. Wani suna taimakon marayu, wani suna taimakon waɗanda ba su da shi, wani suna zuwa prison su je su samu wanda ake bin sa bashi yasa aka sa shi a prison, su biya mai su fitar da shi saboda manzo Allah, wannan maulidi yayi. Wani suna zuwa asibiti su samu wanda ba su da hali su biya kuɗin asibitin su, wannan maulidi yayi. Wani suna bayar discount a wajen harkar kasuwancin su da niyyar maulidi, wannan maulidi yayi. Da haka maulidi abubuwa ne da yawa na alkhairi. Duk abin da ka sani na alkhairi aka yi shi saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan abu ya zama maulidi. Wannan shine a gurguje a taƙaice, in ya gamsu da wannan hujjoji da muka bayar.
Masha Allah. Za mu ɗauki kira uku kawai jama'a, don Allah, lokacin sallah ya kai gun malam. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sarki zaki.
Na'am caller, ya sunan ka, daga ina ke kira, caller?
Sunana Mustapha Usman daga Najeriya, Sokoto.
To Malam Mustapha Usman, to kana tare da babban shehi na Sheikh Dr. Fati.
Ashar. Na'am. Tambaya ta ita ce game da maudu'in da ake ciki na maulidi.
Na'am.
Shine nake tambayar malam shi ne ainihin asalin kalmar maulidi ba ana ma'anar bikin haihuwa ba ne?
Ainihin kalmar Ainihin kalmar maulidi ba menene?
Kalama ta karatu ne.
Maulidi ba yana ɗaukan ma'anar haihuwa, bikin haihuwa?
Okay, yasa okay, tambayan ka kenan ko?
Eh, in yana ɗaukan ma'anar kalmar haihuwa. Ina ganin ai su sabon manzo Allah wanda yake ba da labari. Kamar suna ba da tarihin sahabbai wanda sun ka gabata ne ko?
Okay.
To amma shi manzo Allah shi ya nuna ai tarihin shi din shi ya yi muhimmanci kullum, yau da gobe da jibi da gata, ba sai shekara shekara ranar da an haife ni ba. Shi ne nake so malam ya ƙara
Okay, wato kana nufi in za a ba da tarihi, a ba da tarihi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ba da tarihin haihuwansa kenan.
A'a, a ba da tarihin haihuwarsa, amma kullum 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 kullum, kada a ce sai shekara ta yi.
Okay. Oh, wato ɗan tarika, okay, ɗan tarika, wato shekara kawai muke yi kenan ko?
Eh, ku da ke yankewa sai shekara, kun yi koyi da Yahudawa da Kiristoci. Don su ba su yi sai shekara shekara.
Okay, na fahimce ka, wato shekara kaɗai muke yi kenan. Okay, na fahimce ka. Na fahimce ka.
Eh, saboda gaba ɗaya sahabban manzon Allah suna yi, amma kullum kullum suna ba da tarihin manzon Allah, kullum suna karantarwa.
Amma mai gida, na ga cewa kaman last 2 months na ga an yi wani maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Lagos, mun ɗauki daga kuma ba watan Rabiu Awal ba ne kuma. Sannan last month mun yi maulidi daga New York nan ga, ba watan Rabiu Awal ba ne, mun yi maulidin Annabi.
Ai sarki zaki, abin da nake so in fahimtar da kai shine ni kalmar maulidi ni na san tana ɗaukar cewa haihuwa ce, ko ba haka ba?
Na'am.
Eh?
Eh.
To tun da kalmar maulidi tana ɗaukar haihuwa, to abin da ya shahi janibin jibi na manzon Allah, in aka kira maulidin nabi, abu ne wanda ya shahi annabi, wanda ranar da an kai annabi. Abubuwan da ake karantawa ba mu ce laifi ba ne, amma mu jayayyan mu da ku na cewa a kayyade sai rana guda ta haihuwar manzon Allah shine jayayya.
To, kamin dai malam ya shigo dai na ga network.
Amma abin da nake so malam ya ƙara muna haske, wancan kissa din da ya kawo mu yadda da ita. Ta ba da tarihin manzon Allah da irin abubuwan da ake yi wurin maulidi, amma kullum kullum ya kamata musulmi ya yi. In kun ka ce sai shekara shekara, to tabbas kun yi hakika kun yi koyi da nasara.
Maganan ka gaskiya ne, wallahi kaga rashin fahimta ne.
Ni mutumin Najeriya nake.
Ina zuwa, ina zuwa, maganan ka gaskiya ne, rashin fahimta ne yasa muke son malam ya fahimta da mu. Wallahi question da ka tambaya, ina zuwa, sai ina zuwa, sai ina zuwa. Question ka da ka tambaya yana da muhimmanci sosai. Kaga maulidi, malam ya shigo ciki yanzu. Kullum fa ake yin sa, amma kaga ba za a yi rana ɗaya. Ina son zo na wani, ina son zo, ina son taya wani murna. Shi yasa kaga ake yin shi kullum.
Mu maulidi da muka sani na Tijjaniya, sai watan Rabiu Awwal ake yin shi.
Wata Rabiu Awwal kaɗai kai ka sani?
Muharram.
Okay, kai watan Rabiu Awwal kaɗai kai ka san muna maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ko?
Yawwa, mu.
Oh, abin da kai ka sani kenan, masha Allah. Bari malam ya baka amsan wannan. Wallahi tambayan da ka
To, tsaya, tsaya in musu.
Iya kuri, iya kuri, tambayan ga kaɗai.
Zan sauka.
Ina zuwa, tambayan ka kaɗai da kai yana da muhimmanci, kaka ƙara. Yana da kyau wallahi, tambayan ka ni ya mini daɗi sosai.
Allah ka tambari isa sarki zaki.
A'a.
Son nake in sauka.
Eh, to shikenan, to sauka.
Saboda ni mutumin Najeriya ne, shi kuma mutumin Najeriya ne.
Eh, shikenan, bari malam ya amsa.
Akwai wata magana da nake so ku yi.
Wani magana?
Shi ya san da ita, ni na san da ita.
To tambaya.
Mu kara ma duniya haske.
To tambaya.
Kana ji na?
To muna jin ka.
Akwai wani musulmi wanda ake ce ma, wani Krista, wani Reverend Father a Najeriya wanda ake ce ma Dauda Ojobe. Kana ji na?
Muna jin ka, yi magana.
Shi mallam ya hi ni sanin shi. Kana ji na ko? Ya musulunta, amma in kai searching ya yi bayani akan maulidi, wanda ya fara maulidi a duniya. Ya yi bayanin Jawahirul Ma'ani, asalin inda maharin da aka fara rubuta shi. Ina son mallam ya yi muna bayani akan wannan bidiyo. Shin bai yarda da wannan magana ta malam ba ne ko yaya?
Lalle Jawahirul Ma'ani ya gaji. Wato yanzu pastor ma ke, kai pastor ma ke ba kuma fassarar Jawahirul Ma'ani.
Wallahi Reverend Father ne.
Shi yasa
ya musulunta, yake kai searching sarki zaki, za ka same shi a YouTube.
Amma Na gode ba, kaga abin da muke yi na ganin maulidi.
Ya yi bayani ya ce Roman Catholic.
Caller, Caller, ya kuri, tsaya. Caller.
Suna ainihin wanga Shehu Harazimi ɗin da yake ji.
Caller.
Yana da suna nashi, amma wallahi ba musulmi ba ne, Balarabe ne, mutumin Egypt.
Caller, caller, don Allah don Annabi tsaya. Batun maulidi muke yi, ba batun Jawahirul Ma'ani ba. Abin da yasa nake ka
No, ina so in baka gaba ɗaya da Jawahirul Ma'ani.
Caller.
Asalin wanda ya fara yin maulidi, shi mallam ya san sunan shi.
Caller, kaman kai da kanka baka da understanding o.
Ba musulmi ba ne.
Ya haƙuri, sai ba haƙuri. Hakuri.
Ina jin ka.
Question da ka tambayan nan tana da muhimmanci sosai, ko mu a tarika Tijjaniyan mu ma ya amfanar da mu. Shi yasa nace ka bari mu tsaya kan wannan, wannan kaɗai tana da ƙarfi sosai, tana da kyau. Wallahi.
Matsala.
Very good. Question da ka tambayan nan is very good. Wallahi. Yasa bari mu tsaya kan wannan, ya haƙuri.
Bai da matsala.
Na gode, na gode. Malam, wallahi caller ya tambaya wani question which is very, very important. Wai 'yan tarika Tijjaniya she cikin watan Rabiu Awal kaɗai muke maulidi. Kaɗai wannan shekara, she shekara ya zaga sannan ake yi. To kaga wala Allah wani abin da ake gaya ma wasu kenan suke gudun maulidi, wala Allah ba su sani ba. Su suna ganin cewa kamar wai watan Rabiul Awal kaɗai ake maulidi. Yasa malam wai yana neman bayani a gunka, me yasa 'yan tarika Tijaniya suke maulidi a watan Rabiul Awal kaɗai?
Ya gama tambayan tasa?
Eh, ya gama wannan tambaya.
To, tambayan da yake cewa shi ya yarda da maulidi, amma damuwarsa wai masu yin maulidi sun yi kama da nasara. Wannan son zuciya ne.
Na'am.
Na farko, maulidin nan kamar yadda muka faɗa, watan Rabiul Awwal din, ai a watan ne aka haifi Annabi Muhammadu. Kuma ba shi kadai a watan kawai muke yin maulidi ba. Ana yin maulidi ko yaushe in ta kama, amma watan maulidi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ake bayyana a wannan watan saboda sanar da duniya wannan watan fa shine Allah ya kawo mana alkhairi a ciki. Haka a cikin wannan watan muke fitowa mu gode wa Allah. Yana cewa ai tarihin manzo Allah shi ake karanta a wajen maulidi, ya yarda da wannan. Don me ba za a yi kullum kullum ba? Mu tambayan da za mu yi masa, shin su yan izala Suke wa'azin ƙasa ƙasa, ai wa'azi kullum kullum aka ce a yi, dan bai sa ba sa wa'azi kullum kullum su ma suke yin na ƙasa, su ma sai shekara shekara suke yin wa'azin na ƙasa? Shin da mu da su, suwa suka fi kama da Kiristoci masu yin taron su a Disamba? Shin masu yin wa'azi ƙasa ƙasa su ne suke yi suka yi kama da Nasara, ko kuma masu yin maulidin manzon Allah? Kaga wannan rena darajar Annabi ne, rashin ganin kiman darajar Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, har kana kwatanta mabiya Annabi Muhammadu da mabiya Annabi Isa. Kaga wannan ya gwada mutum mai wannan tambaya ya rena manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan.
Na ga Hajiya Halima kila ta zana. Eh, gaskiya ne, har watan maulidi, azumi muna maulidi. Na'am shehu, bismillah, network ya komo ya. Bismillah shehu. Har watan azumi wallahi muna maulidi. Har watan azumi. Bismillah shehu. Na'am.
Rena
Kai.
Uwansa.
Wallahi ciwon murar nan ta janyo mini ciwon kai ne. Assalamu alaikum. Caller, don Allah tsaya kan layi, tsaya kan layi. Kai ne na ƙarshe, ba zan ɗauki wani caller ba kuma. Yi haƙuri.
Musulmi.
Network malam.
Dan Allah. Hello, Sarki Zaki.
Na'am shehu.
Sarki Zaki.
Na'am shehi.
Kuna ji na?
Eh, muna jin ka shehi.
Na ce na ji shiru ne, ba kwa ji na ko kuna ji?
A ɗazu ba ma ji, ɗazu network ya dame ka. Ɗazu network ya dame ka, yanzu ya dawo.
To yanzu kuna ji? Yanzu kuna ji?
Yanzu muna ji Eh, muna ji shehi na.
shehi. Kuna ji yanzu? Na ce mutumin da yake fara cewa mu ba ma maulidi sai shekara shekara.
Na'am.
Ka ce masa in yana ji na cewa su ma ba sa yin taron.
Aha, yanzu ya dawo shehu.
Kana ji na?
Yanzu muna jin ka shehi.
Yawwa, ka ce masa ba ma maulidi sai shekara shekara, su ma ba sa taron su na wa'azin ƙasa ƙasa sai shekara shekara. Sannan kuma musabaka sai shekara shekara suke yin ta.
Na'am.
Me yasa ba za su dinga karatu Alkur'ani kullum ba sai lokacin da aka zo musabaka?
Masha Allah. Allah.
Kuna ji?
Muna jin ka shehi.
To gashi an kira sallah fa yanzu.
Eh Allah, to caller ka yi haƙuri. Malam, ai mana addu'a saboda network malam ma bai da kyau. Shi yasa malam.
Wallahi an kira sallan magariba yanzu.
To malam, ai mana addu'a, ai mana addu'a mu tashi, ai mana addu'a. Ai mana addu'a malam, ga Ai mana addu'a malam.
Hello? To Sarki Zaki, Allah ya saka maka da alheri, Allah ya ƙara buɗa maka.
Amin.
Allah ya taimake ka wannan ƙoƙari da kake. Rabbil alamin. الرحمن الرحيم. صراط المستقيم عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Dukkanin wanda muke tare da su, Allah ya saka wa kowa da alheri, Allah ya biya buƙata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
To mun gode, mun gode, mun gode, alhamdulillah.
Oh, my the first. My the first. Jama'a, da Allah kuma ina addu'a, zan kira Malam Alkanawi in roke shi gafara. Zan ba malami na Malam Alkanawi haƙuri ya sake ni. Ya sake ni, ya sake ni in yi maulidi na lafiya. Eh, yasa jama'a mun tashi nan, Allah ya ba mu lafiya. Ah, Allah ya ba mu lafiya. Allah ya ba mu lafiya. Lalle ciwo makiyin mutum ne. Lalle ciwo baka da makiyi da ya kai ciwo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.